Kyautan shari'a zuwa ga Wahabiyawa 'yan Izala. Wannan kafa ta kamo ne wannan halka ta 14, inda za mu tashi kan da wasu suka shagala cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati. Tunda ya wafati
ba a neman taimakonsa ko?
Eh, shi ya daure wa mutane kai, suke cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana nan a raye ake neman taimakonsa. Wanda Shafa Fatai kuma ke ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya nuna a yi tawassuli da shi, ya karantar a yi tawassuli da shi. Wasu suna cewa wai a'a, da Allah ake yi, ba a tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu dai ababa dai zantuttuka dai daban-daban. Jama'a, ku bar mu ji inda za mu tashi ta yau tare da Sha Abu Sani Tijjani, halka ta 14. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shak.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sarki Zaki, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, barka ka.
Shugaba na Rasulul Amin.
Allah ya Allah ya taimake.
Ahalan bikum, barka Sarki Zaki, sanda ƙoƙari.
Masha Allah.
Bayan haka ina yi maka sallama da dukkan yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da irin gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, shak.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim, bismillah, alhamdulillah, bismillah, ma sha Allah. Bismillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah la yasrifu su'a illa Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم صلاة تعرفنا بها إياه. Sarki Zaki, alhamdulillah, kamar yadda ka gabatar a karatunmu na kyautan shari'a zuwa ga Wahabiyawa, dangane da yau muna son mu ɗanyi saboda wasu 'yan uwa da suke yawan tambayoyi da dangane da ƙadiyyar da take kai kawo musamman a wannan lokaci, na yadda ya zama na cewa ana samun wasu daga cikin wanda suke kiran kansu musulmai, wanda amma suna da gurɓatacciyar aƙida, wanda suke intima'i zuwa ga Wahabiyawa, suke kiran kansu da suna wato wai kanwar ƙarya, suke cewa kansu ahlus sunna, wanda as-sunnatu bari'a, wato as-sunnatu bari'a minhum, sunnan manzo Allah ta kuɓuta daga gare su, wanda ya zamana da sunan tauhidi a wannan lokaci ana iya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta'annuti, ana iya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganar da Abu Jahal a zamanin can baya iya gaya wa manzon Allah. Amma yanzu wanda yake ikrarin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a bakinsa shine yake iya gaya wa manzon Allah wannan magana. To, ala ayyi halin, kafin mu shiga abubuwan da za mu taɓo shine, na farko shine su dai waɗanda suke yin maganan nan da sunan tauhidi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya amfanarwa, baya cutarwa, annabi ba zai iya maka komai ba. Gini akan wannan sai suke faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ganin ma ba za a kira shi ba lokacin da ka shiga cikin wani damuwa ko ka shiga cikin musiba, ba za ka kira manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, saboda suna kafa hujjoji a tunaninsu da ayoyi da ba su fahimci ne hakikanin ayoyin ba, ba su fahimci luguzi da magaza da Allah ya naɗe a cikin ayoyin ba, sai suke karanto ayoyin, ayoyin kuma su yi musu mummunan fassara. Misali, suna karanta irin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk fa in fa'alta fa innaka idzan min az-zalimin. Kar ka kira, haka suke fassarawa, ina fassara inda suke karkira, wala tad'u, kar ka kira, min dunillahi, koma bayan Allah, ma la yanfa'uka, abin da ba zai amfane ka ba, wala yadurruk, ba zai cutar da kai ba, fa in fa'alta, idan kuwa kai haka, fa innaka, lallai kai, izan min zalimina, zaka kasance daga cikin azzalumai a wannan lokaci. Cikin Suratul Arafi haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara faɗa cikin suran dai, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran. Qul, ka ce musu, la amliku li nafsi, ban mallaka wa kaina ba, bana da mallaki wa kaina, nafa'an, wani amfanarwa, wala darran, ko cutarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. Walau kuntu alamul ghaiba lastaksartu min alkhairi, da na san gaibu da na yawaita alkhairi, wa ma massani su, ba da wani abu bai same ni ba, in ana illa nazirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ni A yanda suke fassara nake fassarawa fa, ba fassara ta bace, ina fassarawa a irin salon yanda suke fassarawa da irin fahimtansu, cewan in ana illa nadhirun, ni dai kawai mai gargaɗi ne, wa bashirun, mai albishir ne, da qaumin yuminuna, wa mutanen da suka yi imani.
Na'am. Mm.
To da irin waɗannan ayoyi suna nan da yawa, yanda ayoyin nan da ire-irensu, musamman ayar farko ta wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurru, kar ka kira, haka suke cewa, wanda hasha wa kalla, ayar ba haka take nufi ba. Kar ka kira ma la yanfa'uka wala yadurru, kar ka kira kowa kenan, daga yau haramun ne kowa ya kira kowa. Ba tana kira ba ne. Babban abin da yake cutar da su suka kasa ganewa, wahabiyawa, ku sassauta zuciyanku akan kin annabi, ku sauka, ku kwantar da hankalinku da Allah da annabi, ku gane wannan kalman wala tad'u a alqur'ani ba ta nufin kira. Ballantana ka kafa mun hujja da wannan ayar ka ce kan na kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu.
Idan an yi haka kuma an kama su ga annabi sallallahu alaihi wasallam an kira shi, sai su ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye sai sa aka kira shi. To ai ayar bata ce in yana raye ku kira, in bai raye kar ku kira ba.
Wa.
Kalman wala tad'u abin da take nufi wala ta'bud, kar ka bauta, kar ka bauta wa wani koma bayan Allah, ba tana nufin kar ka kira wani koma bayan Allah ba.
Mm.
To cikin al'umman manzon Allah wa yake bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu.
Kowa duk cikin al'umman annabi, duk lalacewar musulmi ba bai bautan annabi.
Sallallahu.
Gaba ɗayan musulmai cewa muke la ilaha illallah Muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce wala tad'u, zaka fassara ta da ma'anan kar a kira, to wata aya ba za ta fassaru maka alqur'ani ba fa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
Mm.
Masallatai na Allah ne, fala tad'u, kar ku kira kenan, ma Allahi ahada, tare da Allah a cikin wani masallaci. Ma'ana haramun ne yanzu in ce a masallaci ashhadu anna muhammadar rasulullah, haramun ne, saboda ka fassara kalman tad'u kira da cewan kira ake nufi.
Mm.
Amma in ka fassara cewan masallatai na Allah ne, kar ku bauta wa wani tare da Allah a masallaci, ka fita.
Na'am, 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 na'am.
Ka fita. Sannan kuma in ka zo ka ɗauki waɗannan ayoyin, za ka ɗauko ayoyi alƙur'ani da hadisan manzon Allah, domin me? Akwai tafsirai duka waɗanda suka karanta suka ɗan yi karatu a cikin ƴan uwanmu ɗalibai sun san akwai tafsirul qur'ani bil qur'an, fassara alƙur'ani da alƙur'ani, wata aya ta zo ta fassara wata, shine mafi kyan tafsiri. Tafsiri mafi kyau na biyu shine tafsirul qur'ani bis sunna, fassara alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kawai ka ɗauko ayoyi ka garo su haka kawai ba tare da ka bi ka caji ka fassara ayat da alƙur'ani, ka fassara ta da sunna ba.
Mm.
Cewan ayan nan da mutum zai karanta, a ban mallaka wa kaina wani amfanarwa ko wani cutarwa ba, in ka fahimci ayan a haka galat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayoyin malamai da suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suke tafiya zaka ji sun ce al-khitabu lahu wal muradu ummatuhu.
Mm.
Abu na farko shine ana magana da annabi ne, amma da ni da kai da wane da wane da wane ake yi. Ana cewa abin da Bahaushe yake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai yake shi ba, amma alkidabu lahu, saboda kai sarki zaki da ni da kai muna da yanda za mu yi magana da Allah.
Mm. Ah, sam.
Waye harcen mu da yake magana da Allah ya gaya mana? Manzon Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka sai Allah ya yi magana da annabi. In Allah ya yi magana da annabi, yana yi da sarki zaki, yana yi da Abul Fati, yana yi da kowa da kowa, saboda babu yanda za mu yi magana da Allah. Amma misali in ka ɗauka irin wannan cewan yanda manzo Allah, yanda wannan ayat take faɗa a fa in fa'alta fa innaka izan min zalimin, in ka aikata haka lallai kana daga cikin azzalimai. Manzo Allah zai kasance cikin azzalimai?
Mm. Mm. Sam.
Kaga annabi ba zai kasance ba, amma na san za ta iya yiwuwa ta bayu ni in kasance cikin azzalumai, ko wani ko ni ko kai wani dai ya kasance cikin azzalumai. Amma mustahil manzo Allah ba zai kasance cikin azzalumai ba. Wahabiyawa, ku cire kiyayya da sunan fahimtar Qur'ani da sunan sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kun tsaftace shi ya tsaya cap sallallahu alaihi wasallam, sannan tauhidin da kuke dawa zai tsaya muku. Amma in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka karcane shi, wallahi zaka je ka dawo ka gama tauhidi zuciyarka ba za ta nutsu ba. Da sun yadda da girman annabi, da ba su kalli tauhidin suna kallon tauhidi suna bautawa wani ka'in mujassad da yake zaune akan kujera a sama ba. Wallahi da ba su bautawa Allah haka ba.
Mm.
Illan su shine Ba su hangi manzo Allah wanda ya zo musu da tauhidin ba su girmama shi ba, to ba yanda za a yi kuma su girmama wanda ake wahadawa, shine Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Sai kun girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan ayoyi da yawa suna nan suna kawo. To amma abin da ni na fahimta, sarki, shine wato iskalin duk wannan jayayyar da ake yi tsakanin mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su, zaka samu babban iskalin shine muna da bambanci da su wajen kallon girman annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Yanda muke ɗauki annabi daban, yanda suka ɗauki annabi daban, shine babban problem din.
Eh, eh, kamar me kake nufi da haka?
Saboda mu an na
Sun duba.
Abin da nake nufi, mu muna ganin girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna kallon manzo Allah yana amfanarwa, muna kallon juyawa manzo Allah baya yana cutarwa.
Eh.
Su kuma suna kallon manzon Allah baya amfanarwa, ba zai iya cutarwa ba, bai da abin da zai ba su, dan haka ba sa bukatan sa. Mu kuma muna kallon dukkan abin da Allah zai ba mu tanin manzo Allah ne, dukkan abin da mu samu na amfani tanin manzo Allah ne.
Sallallahu.
Mun tabbatar in mun bar jikin annabi ne sai mu ga cuta ya biyo mu, sai mu cutu.
Sallallahu. Mm.
Ka fahimta? Dan haka mu zaka ga muna misali, sarki, yanda mu muke kallon girman manzo Allah, yanda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa cikin suratul Fath: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Na'am.
Ya rasulullahi, hakika mun aiko ka ka zamanto mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi, domin me?
Na.
Lituminu billahi, ku al'umma, domin ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzo Allah, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu.
Sallallahu. Mm.
To kaji karatun, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Bayan imanin, abin da kake cewa mu mun yi imani alqur'ani, kitabu wa sunna, sai Allah ya biyo bayan ka ya naɗo ka ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai kun girmama annabi. Sai yasa idan da zaka je ka gama imanin duniyan nan karangab, ka gama imanin nan, wallahi in ba girmama manzo Allah sunan ka arni.
Mm. Shayi, na ji wani magana, wani bawan Allah yana wa'azi. Da yake cewa wai bi ma'ana ana kafa ma 'yan ɗariku hujja na Alkur'ani, su kuma suna nan suna kawo wasu zatutuka a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a roke shi, a roke shi. To shin shayi, a cikin Qur'ani kakaf gaba ɗaya akwai inda hujja Allah ya kawo wani magana na tawayan daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Allah ya ce
Wane mutum a cikin alqur'ani?
Eh, ko kuma Allah ya ce Annabi san baka iyawa a cikin Alkur'ani?
Alqur'ani bai taba ambaton, ka manta karatunmu na wancan satin?
Na'am.
Yanda muka jero girman annabi Muhammad alqur'ani ta yanda annabawa ma Allah ya saukar da su.
Mm.
Ai wa yanda sayyidina Umaru ne yake faɗa, ya ce laqad balaga min fadilatika an ba saka Allahu akhiral anbiya'i wa hina zakaraka zakaraka awwalahu wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama.
Mm.
Yace girman ka ya kai ya Rasulullahi a gurin Allah.
Na'am.
Kai Allah ya turo ƙarshe, amma da ya tashi ambatanka alqur'ani sai ya ambace ka kai ne number one. Sai ya ce ka daga kanka ya Rasulullahi.
Mm.
Sannan sai aka fara lissafi wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama.
Sallallahu. Mm.
Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in kana neman wanda sai ya sa wai wani mawakin sai yake cewa ya Mustafa min qabli nash'ati adami wal kaunu lam yuftah lahu ikhlaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma athna ala akhlaqika al khallaqu. Cewan Allah ya girmama manzo Allah tun kafin samuwan annabi Adamu.
Mm.
Yace yanzu akwai wani mahaluki da zai iya faɗan darajan annabi sama da yanda Allah ya faɗi darajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To idan kaga ka sai dai ka zama ɗaya. Wanda ya faɗi wannan, sarki zaki, ma jahili ne ma ɗan Kala Kato. In ya ce ba ruwansa da hadisai, to shikenan jahili ne, mun huta, mun san ɗan ƙalaƙata ne, ko kuma in bai sani ba mu sanar da shi. Amma mu mun sani alƙur'ani abin da yake ƙara bayyana shi ya fito da ma'anoninsa su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Dan haka rayuwar annabi za a kalla. In annabi ya zamanto shine alqur'anun nadiq wal qur'anul mashi sallallahu alaihi wasallam, shine qur'ani mai magana mai tafiya. To daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu a rayuwansa, to yana gwada maka in ka jawo wata aya alqur'ani ta saba da rayuwan annabi, to baka fahimci ayan ba.
Ooh, wato duk ayan da zaka karanto kai fahimtar ka ta nuna wani tawaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka fahimci ayan ba ne.
A baka fahimta ba wallahi. Sai yasa yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da su. Sai yasa na gaya ma, sarki zaki, yanzu misali, sarki,
Na mm. Na'am.
bari ka ga tsayuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ranar kwana biyu da suka shige mun yi karatu da Sheikh Munir, har yake kawo wani misali Wanda mu ma muka zo daga baya muka ƙara da ni da yan uwa muka yi sidraki akai.
Na'am.
Zaka lura ka ga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci. Kafin lokacin babu ba sallah, Sayyidina Umar ya musulunta, Sayyidina Ali ya musulunta, Sayyidina Abubakar ya musulunta, amma ka sa abun mamaki, lokacin ba farlanta sallah ba, ba farlanta azumi ba, ba farlanta zakka ba, ba farlanta hajji ba, amma sunansu musulmai.
Na.
Ko ka san me musuluncin a gurin?
Shi ne ka yadda da annabi.
Shine riƙe su ga annabi, rukun su ga annabi. Annabi da suka riƙe kawai shine annabi da suka yadda suka bi, shine musuluncin.
Na'am. Annabi ne musulunci.
Annabi ne musuluncin, saboda lokacin babu sallah, babu zakka, babu hajji, babu azumi.
Na'am. Eh eh.
Sai daga baya tukunna suka samu. Wasu sahabban ma duk sun rasu a lokacin, wasu akwai wanda suka rasu ba su ma san me sallah ta farilla ba a lokacin.
Na'am.
Ba su yi azumi ba, ba su yi zakka ba, ba su yi hajji ba. Annabi ne musuluncin a lokacin. To kar ka zo yanzu.
Amma shi wannan zance ka wallahi ta wato a gaske in dai mutum zai duba lokacin da babu sallah, babu azumi, babu duka dai, kuma suna ta kuma sun shaida da
Kuma sun ce sunansu musulmai, to me musuluncin a lokacin?
Na'am, na'am.
To kuma abu na biyu, abin da zaka lura, ai an ce arkanul Islami, rukunan musulunci, waɗannan su ne rukunan musulunci: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakati wa sawm ramadana wa hajjul bait liman istata ilayhi sabila.
Eh.
Su ne rukunan musulunci guda biyar.
Na'am.
To tambaye kanka zaka yi.
Eh.
Annabi ne ya zo ya tarar da rukunan musulunci ko rukunan musulunci ne suka zo suka tarar da annabi?
Su suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Aha, kuma annabi yana nan kafin su, kuma wanda ya bi annabi sunansa musulmi.
Na'am, na'am.
To annan za su ga su irin waɗannan abubuwan, ka gaya musu ma ka ji sun musu gwangwarangon a zuciya saboda hasadar da suke wa annabi.
Mm. Shai ai a zamanin mun nan akwai Krista, in kana ganin a church din su ana yarba musu azumi ma, suna azumi, suna sadaka.
Sai ka ji hasada.
Muka je masallaci kan da muke sadaka, su ma suna sadaka, suna Suna bayarwa.
Suna sallah ma. Akwai masu yin sallah cikin su irin sallan su na Kiristoci.
To amma Amma me bambanci su da mu?
Yau bambancin su annabi, ba su ba annabi ba. Sai yasa wai na wani Kirista sarki da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi a Jos.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am.
Sai ya ce Shehu Dahiru Usman Bauchi, ku kuna zuwa ku auri 'ya'yanmu, sai ku zo ku auri 'ya'yanmu, amma mu ba ku ba mu 'ya'yanku mata mu aura, saboda me?
Mm.
Sai ya ce wallahi dalili ɗaya ne. Ya ce abin da ya sa ni na auri 'yarka saboda na yadda da Annabi Isa.
In ji Shehu Bauchi.
In ji Shehu Dahiru Bauchi, ya ce kai ma yanzu ka yadda da annabi sai in baka 'yata ka aura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce a in na yadda da annabi ai na zama musulmi kenan. Ka fahimta?
In ji Kristan.
Eh, sosai.
Lalle na da wayo. Na'am.
Sosai.
Na'am.
To zaka ga abin da yake faruwa, sai yasa sarki idan ka lura, abin da zai baka mamaki, hatta bayan sallah ta tsaya, azumi da zakkan sun tsaya, sai Allah ya yi wani sharaɗi dan ka gane in ba annabi ba sa amfani.
Mm. Mm.
Sai Allah yake gaya wa sahabbai, sai wata rana aka zo ana ɗan musayan yawu tsakanin Sayyidina Umaru da Sayyidina Abubakar a gaban manzo Allah. Ka san me abin mamaki?
Sallallahu. A'a.
Cikin Hujurat sai Allah yake ce musu ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani.
Mm.
Kaga ma sun yi imani.
Na'am.
Sun yi imani an shige gurin.
Mm.
La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kul in ji kuna ɗaga murya, kuna ɗaga muryan ku sama da muryan annabi.
Sallallahu
Wala tajharu lahu bil qawli kajari ba'dikum li ba'd, kajari ba'dikum li ba'din, kar ku yadda ku dinga bayyana muryan ku kuna magana da annabi kaman yadda kuke magana da junan ku. Allah yake in za ku yi haka an tabata amalukum wa antum la tashkurun, zan ruguza aikin ku, aikin ku zai ruguje ba ku san ma ya ruguje ba.
alaihi wasallam. Mm.
Ma'ana da tauhidin da sallan da zakkan da hajjin da azumin da nafilolin da karatun alkur'anin, ɗaga murya a gaban manzon Allah duk Allah sai ya watsar da su, ba su yake buƙata ba, ka girmama annabi yake buƙata.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai in kaga Allah ya karɓi sallar ka sai in sallan da girmama annabi. In kaga Allah ya karɓi zakkan ka sai in zakkan da girmama annabi. In kaga Allah ya karɓi hajjin ka sai in hajjin da girmama annabi. Sai yasa Allah ya ce wasu Sayyidina Umaru bayan abun ma yakan kama, in kuka ɗaga murya, ɗaga murya fa kawai, Allah ya ce an tabata amalukum wa antum la tashurun. Aikin ku zai ruguje gaba ɗaya ba ku sani ba. Shine wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura.
Mm.
Yanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Kaga a can sun musulunta kafin zuwan sallah da zakka da hajji, yaddan su da annabi kawai aka ce sunan su musulmai. Nan kuma bayan ma zakka da hajjin da komai da komai ya zo, suka zo suna ɗaga murya. Allah ya ce to sai in barar da hajjin da zakkan da sallah da komai in kun ɗaga murya a gaban annabi.
Mm.
To ina zaka je ba annabi? Wabiya sai dai ku yi haƙuri. Wallahi sharaɗin musulunci sai ka girmama annabi. Ba musulunci ba girmama annabi, wallahi baka da musulunci. Wallahi baka da musulunci in baka girmama annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ta yi muku daɗi ko kar ta yi muku, ku so ko kar ku so, wannan ku ta shafa wallahi. Sannan ka ga abun mamaki sarki.
Na'am shek.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ka sa yanda kuke kiran suna junanku. Misali ka zo kana kiran ni, ina kira ina cewa sarki zaki, kai kana cewa Abul Fathi. Misali ko su wahabiyawan a tsakaninsu, Bin Bazu, Usaiminu, Albani, Ibn Taymiyya, yanda kake kiran waɗannan kumai da sunan manzon Allah haka.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kullun ku na hana daga yau. Kar ku yadda ku mai da kiran manzon Allah tsakaninku. Sai yasa a cikin karatunmu na wancan satin zaka tuna muka ce annabawa zaka ji Allah yana ya Adamu, ya Ibrahimu, ya Zakariya, ya Nuhu, su ake kiransu.
Sallallahu. Mm. Eh.
Amma cikin Alkur'ani sai dai ka ji ya ayyuhan nabiyyu, saboda Allah ya koya maka shi ma baya kiran sunan annabi gatsi ballantana kai. Ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhal muddathiru, ya ayyuhal muzammilu, haka Allah yake kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To. Sallallahu.
Da haka yana da kyau sai yasa sarki bari tunda ka san mun ce karatunmu muna tafiya ne muna kaiwa muna dawowa, muna kaiwa muna dawowa, mu duniya ta jin da muka fahimci annabi daga bakin Shehu Ibrahim yanzu.
Mm. Kowa. Na. Mm.
Wai Maulana Shehu Ibrahim yana faɗa yana cewa liqalbi min al-ashwaqi ma hayyara al-fikra wa afnaitu fihi as-saj'a wan nazma wan nasra. Liqalbi zuciya na min al-ashwaqi yana ɗauke da soye-soye na soyayyar manzon Allah, ma hayyara al-fikra wanda zai ruɗa tunaninka.
Sallallahu.
Muna son manzon Allah fiye da yadda suke zato ne, sai sa ba su gane mu ko mu suwaye ba.
Mm.
Yace wa afnaitu fihi saj'a, duk wani saja'i na karar da shi akan girmama manzo Allah, wan nazma da waƙe na, wan nasara da surutu na ma in kaga ina yi duka akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na karar da shi. Shobran ya ce ila ahmadin shauqi wa wajdi wa lau'ati, da soyayya na da bege na da ƙauna na duka na ɗauka na danka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mali dawan fi ghairi an ansija shi'ira, bani da wani buri, bani da wani kwaɗayi, sai dai in ji kullum ina tarera begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu.
Idza zukira al-mukhtaru, daga na ji an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idza zukira al-mukhtaru hannati ra'ati, kawai hin ga hannuna ya ɗauki biro ya kama alƙalami na kawai ya ra'ati alƙalami na ba, sai in ga kawai ya kama rubutu litazyini madihin, saboda ya kyautata ya rera begen manzon Allah, duna an amulal fikra, ba tare da na yi dogon tunani ba ma, kana cewa manzon Allah kawai sai in ji na kama rubuta annabi baituka na yabo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Na. Sallallahu. Na'am.
Yace li anna rasulallahi madhun wa ruhuhu fa qul fihi ma qad shi'ta la taktashil itra. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabansa da kambama shi da kaunansa sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan kai wannan fa qul fihi ma qad shi'ta, ka faɗi duk abin da ka ga dama wajen yaban manzo Allah, la taktashil itra, kar ka ji tsoron wai a ce zaka shige iyaka, zaka kai annabi matsayin Allah, zaka a'a.
Mm. Mm.
Yace kar ka ji wannan tsoron, ji Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ne. Yace iza qulta Abdullahi, kai dai in ka ce annabi bawan Allah ne, sayyidu khalqihi, amma duk cikin halittun Allah babu irinsa, shine shugaba. Yace litan siblahu ma shita, to ka jingina wa annabi duk abin da ka ga dama, la taktashil kufara, kar ka ji tsoron za a ce maka kafiri. Sai yasa kun ɗauki annabi kun kai annabi matsayin Allah, mushrikai yan bid'a, kai kana tawalar da kanka jaki, kana tawalar da kanka.
Allah.
Mu babu wani kai kake ma, kana ma bata lokacinka ne. Gima-giman maganganu ma suna nan. Abu biyu ba mu cewa annabi, ba mu ce annabi Allah ba, ba za mu ce annabi dan Allah ba.
Sallallahu.
Amma ga gama hukanka kana yi muna kallon ka muna dariya muna cewa kiyayya annabi ta makare zuciyarka.
Mm.
Eh, mu za duk girma sai mun dangana wa annabi.
Duk wani abu da suka yadda da shi da basu yadda da shi ba, da wanda suka sani da wanda basu sani ba, in dai na daraja ne da ɗaukaka, sai mun jingina wa manzo Allah.
Sallallahu.
Litan sib lahu ma shi ta shau yace ka jingina wa annabi komai in baka ji wa annabi Allah ba. La taktashil kufra, kar ka ji tsoron za a ce maka kafirai. Sai sa in sun zo sun ce mana yan bid'a, yayi mu kalle su mu yi dariya. In sun ce mana kafirai, mu ce a je dai, ina dai annabi ne ba kwa so, sai mun faɗa.
Na'am.
Eh, annabi ne ba so domin me? Shehu Ibrahim ya ce kai, huwal kullu minhul kullu, manzo Allah shine komai. Huwal kullu shine dukka, duk wani abu annabi ne. Minhul kullu, duk wani abu da ka gani ya zo maka daga annabi ne. Ka yadda ko kar ka yadda haka yake, ba zai canza abin da Allah yi ba.
Shehu Ibrahim.
Yawwa, haƙƙan Shehu Ibrahim ya ce da gaske, wa inna wustafahu, domin Allah ya zaɓi annabi, wa adahu, ya ba annabi duk abin da kadiman wala hajara, da da yanzu komai Allah ya ɗauki ya kacokam ya tattara ya ce annabi gashi.
Sallallahu.
Wallahu al, Allah ne mai bayarwa, wa huwal qasimu, annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai rabawa.
Inda maganan ya zo kenan.
Inda magana ya zo kenan.
Eh, shi ne mai raba.
Saboda to kai ka zo kana yawa, su suna maganar tauhidi, kai tauhidin, kai kana maganar tauhidi, tauhidi, tauhidin ka ta cika ba Muhammadur Rasulullahi.
Na. Sallallahu alaihi wasallam. Huwa al-kasim.
Ba za ta cika ba.
Na'am, na'am, na'am.
Shine Kasimu, ka fahimta? Shehu ya ce a ta awwalat tauhidi, eh, farkon tauhidi shine annabi. Yawwa, awwalat tauhidi, eh, sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Awwala zakirin, annabi ne farkon wanda sallallahu alaihi wasallam yake kiran Allah. Wa awwala mazkurin, shine farkon wanda aka fara ambato, shi Allah ya fara ambato, shi mu muka fara ambato, sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi
Wa rabbi bihi asra, ubangiji na ma har tafiyan dare yayi da bawansa. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
wasallam.
Yace lahu wa ilayhi kullu sha'ani, lahu ga annabi ne, wa ilaihi zuwa gare shi ne, kullu sha'anin, duk wani al'amari da ka gani na duniya da lahira, lahu wa ilaihi. Eh, yana wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu habibu ilahi al-khalqi, domin shine masoyin Allah.
Mm.
Na ɗabihil amara, duk wani al'amari da Allah da ya kewaye, duk wani al'amari da kaga Allah ya kewaye, da annabi ya kewaye abin.
Kai.
Da annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya kewaye wannan abu.
Wannan duka zance Shehu Ibrahim ne.
Zancen Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ya ce to ka yadda ko kar ka yadda, bari ka ji matsayina. Sai ya ce lawar rasu minni summa wajihi wa lihiyati, kaina na annabi ne, wa wajihi fiskata na ba annabi, wa lihiyati gemu na, Shehu Ibrahim ya ce na ba annabi, wa zahari da zahiri na, wa baɗini da baɗini na, walwala wa majara, kai da abin da ka san zai zo min ya fita duka na ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace ataituka abdan, manzo Allah to ga na zo maka ina mazaunin bawa, in ta sumhu bi bai'i, in kaga dama yi mai farashi ka sayar da shi sallallahu alaihi wasallam, in kaga dama ka sayar da ni, ni bawa ne na zo maka. Eh, ya ce jiharan, kuma ina zuwa maka mazaunin bawa fili. Yau zaka ga sun zo an ce ni bawan annabi ne, ya ce bawan annabi, mun faɗa mu bayin manzo Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta rage maka ka fahimci duk abin da zaka fahimta. Mun faɗa mu bayin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Kuma a kai shirka in ka ce kai bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne?
Shirka ta ina? Ba mutum bayi da bawa, har yanzu akwai garuruwan da akwai bayi.
Eh, shirka ba haka ne?
Za a ce wannan bawan wane ne, wannan bawan wane ne, wane shine maulan wane, mala shine maulan wane.
Na'am.
Su suna fahimtar an ce bawa, suna fahimtar bawa da ma'anan cewan kamar yadda ake cewa bayin Allah, Allah ne mahaliccin mu. Ba haka ba, ba haka ake nufi ba.
Mm.
Ana nufin bawa da ma'anan manzo Allah shugaba ne, mu kuma bayinsa ne wanda muke ƙarƙashin sa.
Na'am.
An fahimce ni sarki? Shine Shehu Ibrahim yake cewa jiharan yara za minkum, yara za minkum inda hu fakara.
Sosai.
Shi Shehu Ibrahim ya ce ni a ganna a mazaunin bawan annabi shine abin alfahari na, radiyallahu ta'ala anhu. Yace ataituka la arju siwaka, annabi na zo maka. To kaga bambancin mu da su kenan. Su a wajen su annabin su ya mutu ya kare, ba za ka je wajen shi ba, ba za ka roke shi ba. Shehu Ibrahim ya ce ataituka, ni kuma na zo wajen ka, la arju siwaka. Kuma mu ma da haka muke, ba ma kwaɗayin wani in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wa inni faqirun wa qirun la manala wala sabra. Eh, annabi ni fakiri ne, matalauci ne, bani da abin da zan samu, bani da haƙuri, kawai ni dai na zo wajen ka sallallahu alaihi wasallam. Nazaltu lada khairil wara, na sauka a gurin manzon Allah mutakaffifan, ina miƙa wa annabi hannu, wa arju bihi ma lam yanal man ata Misra, ina kwaɗayin annabi ya bani abin da wanda ya je ƙasar Misra ma bai samu irin sa ba.
Mm.
Saboda na je wajen manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Yawwa, to su suna ganin annabi ba zai yi haka ba, gurin su annabin su ya mutu, annabin su ya kare, annabin su bai da amfani, haka suke ɗauka a tunaninsu, haka tunanin su yake gwada musu. Mu kuma ba haka muke kallon manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace barkaji, Shehu ya ce tunilul muna, annabi kai kake bayar da buraci, duk abin da mutum ya zo da shi zaka bashi.
Na'am.
Wal tadfa'i sharra ajilan, annabi ka bani tunilul muna, ka bani abin da nake so. Wal tadfa'i sharra ajilan, ka tunkuɗe min sharri cikin gaggawa. Fagairuka la yu'di nawalan, duk wanda ba kai ba bai isa ya ba da wani kyauta ba, walau nazara, ko da ɗan kaɗan ne. Ko da ɗan kaɗan, in ba manzo Allah ba, ba mai bayarwa wallahi. Yanzu shi ya faɗa Allahul mudi wa anil Qasim. Eh, dalili kuwa shine a mafi girman abin da Allah zai baka shine ya nuna maka tauhidi, ko Allah ya nuna maka shine ubangijin da ya cancanta a bauta masa. To da zai nuna maka wannan abin, bai nuna maka ba sai tanin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aha, mafi girman abin da Allah zai nuna maka shine ce maka ga hanyar aljanna, abin da Allah zai baka bai baka ba sai ta hannun annabi.
Haka. Sallallahu alaihi wasallam.
To me zaka samu ba ta hannunsa ba? Duk wanda kaga ana cewa zo gurin annabi yana cewa oh ni Allah zan bauta, ƙarya ne, munafiki ne. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi, in an ce musu ku zo annabi ya nema muku gafara, lawwaw ru'usahum, sai su kada kai su ce ba za mu je gurin annabi ba. Wa ra'aitahum yasudduna wa hum mustakbirun, Allah ya ce zaka ga sun juya baya suna batarwa suna girman kai. Allah ya ce sawa'un alaihim, to duk ɗaya ne, astaghfarta lahum, ka ce in gafarta musu, am lam tastaghfir lahum, ko baka ce in gafarta musu ba, tunda suka ce ba za su zo gurinka ba, lai yaghfirallahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Inna Allah la yahdil qaumal fasiqina, Allah baya shiryar da fasikai. Sannan kuma Allah tabaraka wataala shi ya ce mana in mun shiga cikin halin haula'i, mun shiga cikin bala'i, mun shiga cikin musiba, muna so Allah ya yafe mana zunubin mu, Allah ya ce ku tafi gurin annabi. Ku tafi gurin annabi.
Sallallahu.
Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Da lokacin da muka zalunci kanmu, muka ha'inci kanmu, muka yi ba daidai ba, ja'uka, sun zo gurinka ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zaka share ayan ne ka ce ta yi expire? Baka isa ba, duk tsiyar ka tsayin gemin ka tana nan daram. A zamanin annabi ne, ai zamanin annabi ne aka saukar da sallah, bar yin sallah yanzu. Ayat tana nan, ja'uka fastaghfirullah, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu, annabi ya nema musu gafaran Allah, lawajadullah tawwabar rahima, da za su samu Allah yana mai karɓan tuban su, yana mai yafe musu. Yawwa, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Saboda rahama daga Allah da Allah ya jibge a ƙirjin manzo Allah, annabi ya zama yana yi mana taushin hali. Da annabi ya kasance mai kaushin hali, mai ɗacin magana, da duk mutane sun watse a gefensa. To mu ba mu ga alkhairi, ba mu ga komai ga annabi ba sai alkhairi. Ba mai sa mu bar annabi. Kai kake kallon annabin ka ya mutu, muna ma congratulation, je ka ci gaba da kallon annabin ka ya mutu, ya ƙare, bai da amfani. Mu namu sallallahu alaihi wasallam yana raye.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam amma yana raye irin rayuwa ta barzakh, sallallahu alaihi wasallam, kuma ana ganin sa, ana magana da shi a yanzu haka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Barzak ko ta barzak ma ba irin naka ba ne ai, saboda wanda ba
Wanda barzakh mu rayuwa barzakhiyya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana rayuwa barzakhiyya. Yanzu nan in nace assalatu wassalamu alayka ya Rasulallah, wannan abin da na faɗa yanzu manzon Allah ya ji ni, ya san wani sunansa Abul Fati dan Sani ya yi mai salati, ya kuma ji ni.
Shehi, ni ma na faɗa. Allahumma a ni ma na faɗa.
Ah,
Ni ma na
wallahi to wallahi ya ji, ya ji yanzu haka.
Allahu akbar.
Ya ji.
Na'am.
Yawwa, kuma ana ganin manzo Allah ko ina. Sai sa nace ma annabin mu daban ne da nasu.
Haka ne.
Sai sa su daina wahalar da kansu da Allah, su fito su gaya wa mutane hakikanin waye annabinsa kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma in annabin da Allah ya turo ne, to wannan ne sifofinsa, wallahi sai ka yadda ka girmama shi. Aka kalle shi a mazaunin bai kai ba, to wannan shedan kake bautawa, wallahi ba Allah kake bautawa ba. Shi Allah sharadin bautansa sai an girmama annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ci gaba da cewa samauta anil akwani batanan wa zahiran fa innaka khairul mursalin lana turra. Annabi sallallahu alaihi wasallam kafi dukkan halittu a ɓoye da zahiri, fa innaka khairul mursalin, kai annabawa ma duk kai ne shugaban su, kafi su alkhairi.
Lana turra sallallahu alaihi wasallam bisirrika ya khairal bariyati abtagi kamalal muna wal tuti wal tutini lil ida qahara. Yace da sirrinka ya annabi sallallahu alaihi wasallam, abtagi nake neman kamalal muna, cikan buri, wal tudini annabi ka bani, wato lil ida qaharan, ka bani rinjaye akan abokan gabana. Himayar rasulullahi, katangata da ta kare ni shine manzon Allah, wa huwa tahassuni, shine hirzina da ya tsare ni sallallahu alaihi wasallam. Bi amdayihi nilnal karamata wasitra, da yaban annabi ne muka samu, da kambama annabi, da ɗaukaka annabi muka samu alkaramata, karama na girma, wasitira muka samu sutura saboda annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Yace aruddu bihi kaidal ida, da annabi nake mayarwa abokin gaba, nake mayar masa da mashi fi nuhurihim, in sun jefo zai in jefe su. Yace wa makrahum, da makircin su duk da annabi nake mayar musu.
Sallallahu alaihi.
La ba fina wala sharra, dan haka zaka ga a cikin mu babu wani bala'i, babu wani sharri, babu wani fitina. Nanalu bihi ma fata adda, ma fata addan tafaddulan, da annabi muka samu abin da ya wuce a irga shi.
Sallallahu alaihi.
Falalar da muka samu da manzo Allah ba zai iya faɗuwa da baki ba. Wala garwa annil alladhi yujizul hasra, ya ce tunda mun riƙe annabi, wala garwa, babu mamaki, annil alladhi yujizul hasra, muka samu abin da ya fi a kididdige shi. Abubuwa ba za ka iya kididdige shi ba, ni'imomi iri-iri. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce da annabi muka samu. To mu wannan shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam gurin mu, ya nuna mana mu nemi taimakon sa, ya nuna mana yana da amfani.
Sallallahu.
Kai kake kallon bai da amfani, kai da ka ɗauka bai da amfani, je ka raka taki gona. Allah raka taki gona.
Na'am.
Amma ku bar musulmai su sakata su wala. Musulunci girman annabi ne, musulunci kaf ɗinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, babu girman annabi. Kana tunanin kana Abdullahi bin Ubay bin Salul, sarki zaki, shugaban munafukai gaba ɗaya, da aka ce masa yanzu tun da ka ga abin da kai, ka je ka samu manzon Allah ka yi masa mubaya'a. Buɗan bakinsa bayan Khandak, buɗan bakinsa sai yake cewa me ake so in je in same shi in mai so ake in mai da shi Allah in je in bauta mai? Ni ba zan mai da shi Allah in je in bauta mai ba. Shugaban abin da ya faɗa kenan wallahi.
Na'am. Tauhidi.
Yace so ake in mai da shi Allah in je in bauta mai. Ce mai aka yi ka je ka yi mu ka gaya wa annabi ka bashi. Sai ya ce in mai da shi Allah ake so, in mai da shi Allah ake so. To kaga shi a lokacin me ya yadda da Allah shi a tunaninsa. Haka ne?
Sosai.
Yana a tunaninsa yana bautan Allah, yana sallah a bayan annabi a mazauninsa na shugaban munafikai, wanda sallarsa ta fi taka garanti tunda shi a bayan annabi yayi.
Na'am.
Haka ne ko sarki zaki? To amma me ya jawo ya fada cikin wannan garari da ya fada da cikin wannan musiba da ya fada?
Sosai.
Rashin ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Rashin ganin girman manzon Allah. To da haka muke ba su shawara cewan su gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lalle annabi shine shugaban mai amfanarwa.
Sallallahu.
Kuma barka ji sarki zaki.
Na'am.
Ga ayoyi da hadisai yanzu za mu karanta musu. Ga wanda duk yake ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya amfanarwa. Ai annafi wa addaru huwa Allah, Allah ne kadai mai amfanarwa, Allah ne kadai mai cutarwa, Allah ne mai to da kutar da kanka. Bari mu kawo maka wani abu da ba Allah ba yana amfanarwa, wani abu da ba Allah ba yana cutarwa. Abu ne ba Allah ba ne amma yana amfanarwa. Ba Allah ba ne kuma yana cutarwa. Sai mu ga yadda za ka yi da su, su kuma ka karyata ayoyin in babu.
Ah, Alkurani.
Misali A sosai.
Okay.
Mu duba Nisa'i, ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa: aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a faridatan min Allah inna Allah kana aliman hakima. Akan raban gado. Bayan Allah ya gama raba wa kowa, wane yana da kaza, wance tana da kaza, Allah sai ya ce aba'ukum, iyayenku, wa abna'ukum, da ƴaƴanku, la tadruna, ba ku sani ba, ayyuhum aqrabu lakum naf'a, waye yafi kusa da zai amfane ku, waye a cikin ƴaƴanku ko iyayenku ba ku san wanda zai fi amfanin ku ba. Allah ya ce faridatan min Allah, wannan rabon gado ne daga Allah, inna Allah kana aliman hakima. Lura da nan, Allah ya ce ba ku san iyaye ne ko yaya za su amfana, za su fi amfanar da ku ba. Da Allah sarki zaki, iyaye da yaya da Allah ya ce suna amfanarwa, Allah ne?
Ah, Allah, ba Allah ba ne. Iyaye.
Ba Allah ba ne.
Na'am.
To ya Allah ya ce suna amfanarwa, kai da kace annabi baya amfanarwa.
Annabi bai isa ya amfanar da kai ba, ga Allah ya ce iyaye da 'ya'ya suna amfanarwa. Baka ma san waye zai fi amfanar da kai ba. Ka ji ɗaya ko, Sarki Zaki? To bari ka ga abin da yake cutarwa, wani abu ne yake cutarwa, shi ma ba Allah ba.
Na'am.
Shi kuma mu tafi cikin Suratul Baqara da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake magana akan Yahudawa da suke koyan tsafi a zamanin Annabi Sulaimanu.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Suleiman, okay.
Ƙarshen ayan Allah yake cewa wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Suna koyan ma yadurruhum, abin da zai cutar da su, wa la yanfa'uhum, ba zai amfanar da su ba.
Okay.
Wa yata'allamuna, abin da zai cutar da su.
Abin
To abin da zai cutar da su Allah ne? Ina mai cewa ba abin da yake cutarwa sai Allah? Gashi Allah ya ce suna koyan abin da zai cutar da su, ba su koyan abin da zai amfanar da su.
Na'am.
Kaji wannan, Sarki Zaki?
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Sahih Bukhari, gashi hadisin wato Sa'id bin Abi Burda, daga babansa, daga kakansa, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah ya ce ala kulli muslimin sadaqa, akan kowane musulmi akwai sadaka. Faqalu ya nabiyallah, sahabbai sai suka ce ya annabi Muhammadu, faman lam yajid, wanda bai samu abin da zai yi sadaka da shi ba fa? Wanda bai samu abin da zai yi sadaka da shi ba fa? Kala, manzo Allah sai ya ce ya amalu bi yadihi, yayi aiki da hannunsa, fi nafi'i nafsihi, dan ya amfani kansa, wa ya tasaddaqu, kuma yayi sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka yi aiki dan ka amfani kanka, dan ka amfani kanka. Ashe akwai abin da yake amfanarwa ba Allah ba. Ni zan iya amfanan kaina, Sarki Zaki zai iya amfanan kansa. To ta yaya zan amfani kaina, Sarki Zaki zai amfani kansa, kai zaka amfani kanka, kuma ka kalli manzo Allah saboda rashin mutunci irin na Wahabiya ka ce annabi baya amfanarwa?
Na'am.
Kaga wannan akwai rashin mutunci.
Ah, na'am.
To sannan barka ji, ilimi yana amfanarwa. Kaga ilimi ai ba Allah ba ne. Ko Allah ne, sarki? Ilimi ba Allah ba ne. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hadisi, Allahumma inni a'udhu bika, hadisin Muslim, sayyu Muslim, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali wal jubni wal bukhli wal harami wa azabil qabri.
Ah, ba Allah.
Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u. Allah, ina neman tsari daga gare ka min ilmin, ka shiga tsakanina da ilimin da la yanfa'u, bayi amfanar da ni, ba zai amfanar da ni ba. In ilimi Allah ne, zo ka gaya mana ba mai amfanarwa sai Allah. Jahili, baka gane tauhidi ba, kana nan kana ta shirme. In za ka riƙe annabi, ka riƙe annabi.
Ka kiyaye mini kada.
Ka riƙe annabi. To sarki, barka ji, ga wani hadisi ƙarara cikin Sahihul Bukhari. Wannan hadisin shine zai warware kusan matsalolin da muke fama da shi. Zai warware kusan matsalolin da muke fama da shi sosai.
Na'am.
Manzo Allah zai faɗa, zai ce mutane suna cutarwa suna amfanarwa.
Na'am, Shek.
Kai da kace annabi baya cutarwa baya amfanarwa, zo ka ji annabi yana gaya maka ga mutane za su iya cutarwa su amfanar. Hadisin cikin Sahihul Bukhari, hadisin Sayyidina Abdullahi bin Abbas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito wata rana bai da lafiya, rashin lafiyan ƙarshe da manzon Allah yi, wanda bayan wannan rashin lafiyan manzo Allah sai ya koma zuwa ga Allah, ilar rafiqil a'la.
Sallallahu alaihi
Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito, jalasa alal hatta jalasa alal minbari, har sai da manzo Allah ya zauna akan minbari.
wasallam.
Fahamidallaha, manzo Allah ya gode wa Allah, wa asna alaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi Allah. Summa qala, manzo Allah sai ya ce amma ba'adu, bayan haka, fa innan nasa yakthuruna wa yaqillu al-ansar. Me yasa nake ganin mutane suna taruwa su yi yawa lokacin da aka zo aka samu wani dan ganima ko abin duniya, amma wa yaqillul ansar, sai in ga mutanen Madina su kuma sun ja baya, sun zamanto yan kaɗan, hatta ya kunu fin nasi, har sai mutanen Madina sun zamanto a cikin mutane bi manzilatil milhi fi da'ami, kaman gishiri ne a cikin abinci. Manzo Allah sai ya ce faman waliya minkum shay'an, duk wanda ya samu wani abu kaman na mulki ko na jagoranci, ya durru fihi qauman, wanda zai iya cutar da wasu mutane, wa yanfa'u fihi akharina, zai iya amfanar da wasu mutane. Manzo Allah sai ya ce falyaqbal min mahasinihim wa yatajawaz an masiihim, Ya karɓi kyawawan ayyukansu, ya kawar da kai akan munanan aikinsu.
Na'am.
Wannan magana da manzo Allah ya faɗa, sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce fa kana akhiru majlisin jalasa bihin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine ƙarshen huduban annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga tauhidi ya gama tsayawa. Ƙarshen huduban annabi ga abin da annabi yake faɗa: wanda ya samu wani abu da zai iya amfanar da wasu mutane ko ya cutar da wasu mutane, to zo ka gaya mana. Babu mai cutarwa sai Allah, babu mai amfanarwa sai Allah. Mahaukaci, baka gane ba ne, baka gane ba ne. Yawwa, to ka ji wannan, sarki?
Na'am shek.
To bari ka ji. A nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin Muslim, wani ɗaya daga cikin a wani a hadisin Jabir bin Abdullah yake cewa ladagat rajulun minna aqrabun, wata rana kunama ta harbi wani daga cikin mu. Wani hannu julusun ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, arki in yi ruƙuya, ma'ana in yi mai addu'a irin ruƙuya da ake cewa. Manzo Allah sai ya ce, ƙala, sai annabi ya ce manista da'a, duk wanda ya samu daman minkum daga cikinku an yanfa akahu, ya amfani dan uwansa, falyaf ali aikata. Wanda ya samu daman zai amfani dan uwansa. Kai ka ce annabi baya amfanarwa, ga annabi ya nuna wani yana iya amfanin dan uwansa. Dan Allah ina imani yana in dai za a ji tsoron Allah. Annabi ya ce wani yana iya amfanarwa, ka annabi ba ke magana, wai suke ce annabi ba zai amfanar da su ba. Wannan magana in ba giya aljanu suke sha ba, he ka rasa wani magana in sun ɗebo ta kaga kaman daga ina suka ɗebo ta, billahi lazi. To idan ka je hadisi na gaba, sarki zaki.
Na'am shek.
Ga hadisin Sa'ad ibn Ubada lokacin da mahaifiyarsa ta rasu, ya ce ya Rasulallah, zan yi wa mahaifiyata sadaka, shin in na yi mata sadaka fa hal yanfa'u ha shay'un in tasaddaqtu bihi anha, akwai abin da zai amfanar da ita in na yi mata sadaka da wannan abun? Abun ashe yana amfanarwa, kuma abun ba Allah ba ne. To barka ji, ga wani hadisi na Sahihu Muslim a gurin su, sarki zaki.
Na'am.
Ga hadisin nan na Sahihu Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana akan Abu Talib. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, barka ji karara, shin annabi yana amfanarwa? Barka ji an san annabi. Annabi kana amfanarwa ko baka amfanarwa? Al-Abbasu shine ya tambayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, hal nafa'ata aba dalibin bi shay'in? Annabi, shin ka amfani Abu Talib da wani abu? Fa innahu kana yahutuka wa yaghdabu laka, domin Abu Talib yana tare maka waɗansu abubuwa kuma yana fushi in an taɓa ka. Ƙala, manzo Allah sai ya ce na'am, eh na amfane shi. Ka ji kalman na'am, na amfane shi, annabi na amfanarwa. Manzo Allah sai ya ce ga amfanin da na mai, huwa fi dahdahin min nari, yana cikin wani abin nan ne rububi sama can na wuta. Ya ce walaula ana, annabi ya ce da ba dan ni ba, kaji, walaula ana, da ba dan ni ba, lakana fi darkil asfali minan nari, da ya kasance a can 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 cikin wuta, in ji manzo Allah Da ba dan ni ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waye yake cewa annabi ba a cewa dan annabi? In ka ce wa mutum dan annabi sai ya ce kai shirka. To gashi annabin yana faɗa.
Annabi da kansa ba dan ba.
Hadisin Muslim. Eh, ba dan ni ba, walaula ana, da ba dan ni ba. Mutane kuna nan kuna ta shirkantar da mutane, an raba ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku ganin kima annabi. To barka ji wani hadisi.
Na'am.
Sahihul Bukhari, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimuhu, baya zaluntansa, wala yuslimuhu, baya ɗaukan sai miƙa shi, wa man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya kasance cikin biyan bukatan dan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, shi ma Allah zai kasance cikin biya masa buƙata. Wa man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yaye wa musulmi wani bakin ciki. Sarki zaki, waye mai yaye bakin ciki?
Allah.
To annabi yana cewa wanda ya yaye wa musulmi bakin ciki, tafaddal. Yanzu annabi ya yadda ni zan iya yaye wani Bakin ciki. Kai sarki zaki, zaka iya yaye wani bakin ciki, amma wahabiyawa suna yi wa manzon Allah hassadan in ka ce zai yaye bakin ciki ko zai yaye damuwa. Shirka, mushriki. Ga annabi yana faɗa, wa man farraja an muslimin kurbatan, wanda di ya yaye wa musulmi wani bakin ciki, farraja Allahu anhu kurbatan min kurab yawmil qiyama, shi ma ranan kiyama Allah zai yaye masa wani bakin ciki, Allah zai yaye masa damuwa.
Allahu akbar.
Wa man satara musliman, duk wanda ya sitirta musulmi ya ɓoye laifinsa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce satarahu Allahu yawmal qiyamati, shi ma Allah tabaraka wa ta'ala zai ɓoye laifinsa. Mu ƙara zuwa sarki zaki, ai ka san su ne masu cewa in an yi magana mu muna bin kitabu wa sunna ko?
Mm.
To nan ai a ba Jawahirul Ma'ani muke kawowa ba, kitabu wa sunna muke ta kawowa.
Mm.
A nan ne za mu gane masu bin sunna na gaskiya. Ma ji wani shaidani da zai kuma fitowa ya ce annabi baya taimako, annabi baya yaye damuwa. Mu ji ga manzo Allah yana faɗa. Bari ka ji sarki zaki, hadisin Muslim daga Shu'ba, daga Sa'id bin Abi Burda, daga babansa, daga kakansa, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ala kulli muslimin sadaka, akan kowane musulmi akwai sadaka. Kila aka ce a ra'aita in lam yajid ya rasulullahi, kana ganin musulmin nan in bai samu sadaka ba? Shine shiga hadisin da muka karanta a baya. Kala manzo Allah ya ce ya malu biyadihi fa yanfa'u nafsahu wa yatasaddaqu, ya je yayi aiki da hannunsa ya amfani kansa, kaji ba, ya amfani kansa, wa yatasaddaqu, sannan yayi sadaka. Kala ya ce kila kana aka ce a ra'aita in lam yastadi ya rasulullahi, in kana ganin ba zai iya amfani da hannunsa ba yayi aiki da zai samu ya taimaki kansa. Manzo Allah sai ya ce yu'inu zal hajatil malhuf, ya taimaki zal hajati, ma'abocin buƙata, al malhuf, wanda yake cikin tsananin buƙata. Ba mai taimako sai Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Gashi da kalman isti'ana din nasta'inu, manzo Allah ya ce yu'inu, ya taimaki zal hajati, ma'abocin buƙata, almalhufi, wanda yake cikin tsananin buƙata.
Na'am.
Ka gani, kaga wannan maganan ta rushe tunaninsu cewa ba mai taimako sai Allah, ba mai kaza. Annabi ya ce gashi ka taimaki wanda yake cikin tsananin buƙata. Sarki zaki, in ka shiga cikin tsananin buƙata yanzu wani ya kira manzo Allah sai ya ce an yi shirka. Ga annabi kuma yana cewa wani ma yana iya taimakon wani kuma yana cikin tsananin buƙata. Ka ji wannan bayanin sarki zaki?
Na'am.
To da saura ma wanda sayyidina Abubakar lokacin da ya zo zai yi hijira, aka samu wani ya zo ya ce wallahi ba za a kori sayyidina Abubakar ba.
Mm. Mm.
Sai yake cewa a tukhrijuna rajulan yuksibul ma'aduma, yanzu za ku fitar da mutumin da yake ba wa wanda bai da shi, wa yasilir rahima, yake sada zumunta, wa yahmilul kalla, yake ɗauke nauyi akan wanda in mutum ana bin sa bashi zai biya masa, wa yuqrid daifa, yake girmama bako, wa yu'inu, sayyidina Abubakar yana taimako ala nawaibil haqqi, akan musibu. In musibu sun tara mutum, sayyidina Abubakar sai ya taimake ka.
Na'am. Na'am.
Dududu da ibi ne, Sahihul Bukhari ne. Ka gama haukanka, Sahihul Bukhari ne, ba inda zaka dawo, Sahihul Bukhari ne.
Na'am. Mm.
Yawwa, Sahihul Bukhari ne. Kaga wannan, to wannan ga sunan sarki zaki da hadisai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. To idan mun dawo a gurguje, ina son zan karanta wasu hadisai guda biyu sarki zaki, sai in tsaya a buɗe waya.
Mm.
Idan mun je za mu ga akwai hadisai kamar wanda al-Imam Dabarani ya fitar cikin Al-Mujamul Kabir, wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba an ce in ka shiga musiba ba a kiran kowa sai Allah ba, haka suke cewa ba?
Sallallahu alaihi wasallam. Eh.
A'a, to barka ji, ga manzo Allah, bari ya ba su ansa. Annabi ya baka ansa, ka yadda ko kar ka yadda. A'a, kaza ake, ya rage maka, kai ka jiyo, kai ka jiyo, kai ta shafa, ba ruwan mu wallahi, ba ruwan mu. Ga annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza adalla ahadukum shay'an, idan ɗayanku ya batar da wani abu, au arada ahadukum aunan, ko ɗayanku yana neman taimako, kaji kalman da kyau, au arada ahadukum aunan, ko ɗayanku yana neman taimako, wa huwa bi ardin laysa biha anis, yana cikin wani ƙasa, wani gurin da babu wani mai kawo mai ɗoki, madoki kusa maceci nesa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am. Mm.
A ji da kyau, kaga sarki zakin an tashi magana me suke cewa? Zaka ji abin da suke cewa, a yanzu wai wani ya bugo mun waya ya ce Ya ce wai in na fada cikin ruwa, idan na fada cikin ruwa ya zama na gani a cikin ruwan nan, yanzu annabi zan kira ko Allah, ko wani zan kira ko Allah? Na ce wallahi ka kira masu ceto su zo su cece ka, in ka kira Allah wallahi ba za ka ba, mutuwa za ka yi. Wallahi mutuwa za ka yi. Yanzu ka fada rijiya ka zo kana mutuwa za ka yi, ba Allah za ka kira ba, ka kira dan adam a lokacin ya zo ya fitar da kai. Ka kira dan adam.
Daga ka kira mai tsani ko mai igiya ya sa kawai kawo.
Yawwa, yawwa. Na fahimta ya samo.
Na'am, na'am,
Da haka ba zan kira annabi ba, Allah zan kira. Allah ma in ka kira mutuwa za ka yi a lokacin. Allah mutuwa za ka yi, kana ji kana gani dai ka mutu.
na'am.
Wannan ita ce magana ta gaskiya. Wayan da wani ne yake faɗa, wai ya ce ya ɗauko sanda.
Eh.
A'udhu billahi, yake wata magana yake cewa wai asaya hadhihi khairun min Muhammadin, astaghfirullah atubu ilayhi, astaghfirullah. Yace sandan hannunsa tafi masa annabi.
Astaghfirullah lazim, astaghfirullah.
Ka sa abun mamaki?
Mm,
Sai ya je jikin raƙumi da sandan.
mm.
Sai ya ce bari ku gani. Ya ce raƙumi tashi dan annabi. Raƙumi ya ƙi tashi, tashi dan annabi ya ƙi tashi. Sai ya ɗauki sanda sai ya bige shi, yana bugansa sai ya tashi. Ya ce kun ga ashe sandan nan tafi mun wani. Sai ya kira suna annabi. To shine Maulana Shehu Ibrahim ya ce ya ɓata wa kansa lokaci, da ya je jikin raƙumin sai ya ce raƙumi tashi dan Allah, ya ga ko zai tashi.
To, to, na'am, na'am, na'am.
Ko ba zai tashi ba.
Eh.
To al'amarin ne sun rikita, a baibai suke fahimtar addini. A baibai.
Mm,
To yanzu kaga sarki zaki ga musibar irin abin da misalin da suke faɗa ɗin gashi a waƙi'i annabi yana bada ansa. Yace idan ɗayan ku ya ɓatar da wani abu ko ya kasance a cikin wani guri wanda gurin babu kowa, babu mai taimakon ka ta kusa ko ta nesa. Me manzo Allah ya ce? Annabi cewa yayi kai ta cewa Allah, Allah taimake ni. Ga annabi zai baka ansa, barkaji.
mm,
Manzo Allah sai ya ce fal yaqul, da umarni annabi ya ce ya ce ya ibadallahi, ya bayin Allah, a gisuni, ku taimake ni, ku kawo min ɗauki.
mm.
Tafaddal.
Bayan Allah ka ce.
Eh, bayin Allah, ya bayin Allah ku taimake ni, ku kawo min ɗauki.
Na'am.
Ya ibadallahi a gisuni, ya bayin Allah ku taimake ni. Annabi sai ya ce fa inna lillahi ibadan, Allah yana da wasu bayi la narahu, da ba ma ganin su. Kaji ko sarki zaki?
Am.
Allah yana da wasu bayi ba ma ganin su.
Mm.
To a nan bari ka sha wani abin mamaki. Ai su abin da suke cewa suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati yanzu baya nan. Tunda annabi baya nan ba za mu nemi taimakonsa ba, ba haka suke cewa ba?
Na'am.
To ai wannan hadisin da manzo Allah ya ce ka nemi bayin Allah, annabi sai ya ce fa inna lillahi ibadan la narahum, akwai bayin Allah da ba mu ganin su, kana tare da su ne baka tare da su, ka nemi taimakon su. Amma da yake ba wahabiye kwakwalwan kibi yake da shi ya kasa neman taimakon annabi. Kuma bari ka ji al-Imamu Dabarani ga abin da ya ce, bari ka ji. Al-Imamu Dabarani sai ya ce wa qad riba zalika, wannan abin an gwada shi an ga yana yi. In mutum ya shiga bala'i ya ce ibadallah ya inuni, sai Allah ya kawo mai ɗauki.
Ah, oh,
A cikin al-Mu'jamul Kabir al-Imamu Dabarani shi da kansa ya faɗa.
in ka shiga matsala wani gida
Ka kira wasu bayin Allah. Al-Imamu Dabarani ya ce mun gwada mun ga yana aiki, ya ce mun gwada mun ga yayi.
zaka kai kowane yare.
Yawwa, to kai yanzu ya rage maka.
A shayi kam zaka kai shi kowane yare kaman kan da ka ce yayi ba.
Eh, kowane yare, kowane yare, kowane iri, ai Allah yana jin kowane yare tabaraka wa ta'ala.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma sannan shi Allah shi zai turo maka mataimakan, abinda suka kasa ganewa kenan. Sannan kuma yanzu sarki zaki ya rage wa duk wani mai dogon gemu ko wandansa a gwiwa ya gaya mana matsayin al'imamu Dabarani a gurinsa.
Mm,
In ka fa al'imamu Dabarani fahimtar sunna, iyaka na budu iyaka na sayin, ka fi shi fahimta, zo kai mana bayani.
mm. Ya na'am.
Ka ji ɗaya ko sarki zaki? To wani zai iya tasowa kaza ka zo. To hadisin yana da shahidi daga hadisin sayyidina Abdullahi ibn Abbas wanda al-Imam al-Bazzar ya rawaito sa cikin musnadinsa, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lillahi mala'ikatan fil ardi suwal hafaza yaktubuna ma saqata min waraqi shajara fa iza asaba ahadukum urjatun bi ardi falatin falyunadi ainuni ibadallah. Allah yana da wasu mala'iku waɗanda suke ƙasa banda mala'iku masu rubuta aikin ku waɗanda suke tare da ku, wanda suke rubuta dukkan abin da ya faɗi na ganyayyaki. Fa iza asaba ahadukum urja, idan wani musiba ta samu ɗayan ku bi ardi falatin, a wani jeji wanda ba kowa a gurin, falyunadi, yayi kira ya ce ya ibadallahi ai ko a inuni ibadallah, bayin Allah ku taimake ni.
Mm.
A inuni ibadallah, da kalman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in din, bayan Allah ku taimake ni.
Mm.
Da al-Imam al-Bayhaqi cikin Shu'abul Iman da lafazin inna Allah azza wa jalla, inna lillahi azza wa jalla mala'ikatan fil ardi suwal hafaza yaktubuna ma yasqutu min waraqi shajara, fa idza asaba ahadukum urja fil ardi la yaqduru fiha ala al a'wani. Idan wani musiba ya samu ɗayan ku wanda bai da mataimakan da za su taimake shi, yayi ihu ya ce ibadallahi a suna au a inuna rahimakumullah fa innahu yu'an.
Mm.
Ku ce bayin Allah ku taimake ni, bayin Allah ku taimake ni. Annabi ya ce in ya faɗa haka Allah zai turo mai masu taimakonsa. To ka ji wannan. Sannan hadisin yana da shahidi daga hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud wanda al-Imam Tabarani ya ƙara rawaito shi, Abu Ya'la cikin musnadinsa shi ma ya rawaito shi, hatta irin su Ibn Hajar cikin Al-Madalibul Aliya sun kawo wannan hadisin. Al-Imam Nawawi ya ambace shi cikin Al-Azkar. Hadisin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan falatat dabbatu ahadikum, idan ɗayanku yana tafiya da dabbarsa, dabbarsa sai ta gudu, ya rasa yadda zai yi, bi ardi falatin, a daji, gashi ba zai iya kamo ta ba, bai san yadda dabban take ba, falyunadi, ya ɗaga muryansa ya kira ya ce ya ibadallahi ihbisu alayya, ya ku bayin Allah ku tare mun wannan dabban, ya ibadallahi ihbisu alayya, ya ku bayin Allah ku tare mun wannan dabban nawa, fa inna lillahi fil ardi hajiran yahbisu alaikum. Allah yana da wasu bayi da ya ajiye su, ba ku san su ba, ba ku ganin su, su za su je su kamo dabban su kawo maka. To kaga waɗannan sarki zaki duk suna nan.
Allahu akbar.
Manzo Allah ne ya ce ka kira bayan Allah in ka shiga musiba. Ba yanda su suke faɗa ba, in ka shiga musiba ba a kiran kowa sai Allah. Ga annabi yana magana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Waɗannan malaman da aka kawo duk kun fi su fahimtar sunna ne.
Mm.
To bari ka ji sarki zaki.
Na.
Malaman su suka ɗora su akan wannan tsiyar na ma annabi rashin kunya da rashin mutunci.
Mm.
Na rantse da zatin Allah suna neman taimakon Ibn Taymiyyah ba annabi ba.
Oh, yes.
Suna neman taimakon Ibn Taymiyyah ba taimakon manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Barka sha mamaki. Ga Ibn al-Qayyim, maganarsa ce za mu rufe da ita sai in kirfce magana na gaba ɗaya. Ga Ibn al-Qayyim cikin Alwabilus Sayyib shafi na 48, barka ga wani magana.
Bash. Mm.
Idan sun shiga bala'i gurin Allah suke zuwa, ƙarya suke, ba gurin Allah suke zuwa ba, gurin Ibn Taymiyyah suke zuwa. Kai ka shiga bala'i ka je gurin Ibn Taymiyyah, ba wanda ya ce mushriki ne almajiran Ibn Taymiyyah. Mu mun shiga musiba mun je gurin Annabi an ce mushrikai. Dan Allah a ji wannan maganar, ta ya za a yi hankali ya kama?
Mm.
Gashi ga abin da ya faɗa. Ya ce wa kunna, mun kasance, izashtadda binal khawf, idan tsoro ya tsananta a gare mu. Izashtadda binal khawfu, in tsoro ya tsananta, wa sa'at min nazununu, zace-zace suka yi muni, wadaqat binal ardu, ƙasa ta yi mana kunci. Dala sarki zaki, in mutum ya shiga musiba irin wannan, a tunaninsu wajen wawa suke cewa za wajen wa za a je, ba wajen Allah ba?
Mm.
To barka ji, ba su tafi gurin Allah ba, sai suka ce atainahu, sai mu zo gurin Ibnu Taymiya. Fa ma huwa illa an narahu, daga zaran mun ga Ibnu Taymiya wa nasma'a kalamahu, muka ji zancen Ibnu Taymiya, fa yazhabu zalika kulluhu, wannan musibar duka sai ya watse, sai mu ga ya tafi gaba ɗaya. Wa yanqalibu inshirahan wa quwwatan wa yaqinan wa dumanina, sai wannan tsoron da muke ji da musibar da muke ji sai ya koma mana inshirahi, mu samu yalwan ƙirji, wa yaqinan, mu samu tabbaci da yaqini, wa dumanina, mu samu nutsuwa. Sai daga ƙarshe ma yake wata magana, sai ya ce fa subhana, tsarki ya tabbata wa man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi, tsarki ya tabbata wa Allah da ya nuna mana aljannan sa kafin mu haɗu da shi. Ma'ana waye aljannan su? Ibnu Taymiya.
Mm.
Yace kar ma ka ce a'a ba ana nufin kaza ba, ana nufin wancan aljannan, ƙarya ne. Yace wa fata lahum abwaba hafi daril amali, Allah ya buɗe musu kofofin aljanna tun a nan gidan duniya. Fa atahum min rauhiha wa nasimiha wa dibiha, ya ce Allah ya sako musu iskan aljanna da ƙanshin aljanna da sanyin aljanna, duka suna ji saboda sun zo gurin Ibn Taymiyyah. Suka ce mastafraga quwahum li dalabiha wal musabaqati ilaiha, wannan kanshin aljannan da iskan aljanna din da suka gani, wanda Ibn Taymiyyah shine wannan aljanna, sai ya zama na cewa duk sun karar da rayuwarsu da aiki dan neman wannan aljanna. To ban gane ba ya bawabi, ya zama na kai in ka shiga musiba ka tafi gurin Ibn Taymiyyah, sunanka ba mushriki ba. In shiga musiba in tafi gurin Annabi Zama mushriki.
Sallallahu.
Sai in kana da awar cewa Ibnu Taymiyya a rayuwarsa ya fi manzon Allah daraja. In kana itikadi cewa ko da annabi ya rasu, tunda shi Ibnu Taymiyya yana raye ya fi annabi, to wannan kana da yancin ka faɗa ka, wannan kuma ya fitar da kai a musulunci. Amma in ka yadda manzo Allah rayuwarsa da bayan rayuwarsa ya fi Ibnu Taymiyya daraja, to ba yanda za a yi ka shiga musiba ko da Ibnu Taymiyya yana raye a zo wajensa. Manzo Allah kuma ko da yayi intikali zuwa arrafiqul ala, in je wajensa ka ce mun mushriki, in dai kana da zarra na tunani. Sannan sarki zaki, abin da nake so zan rufe da shi.
Na'am.
Da mu da su mu ji tsoron Allah. Idan na zo na ce manzon Allah ko bayin Allah ku yi mun, a tunaninsu ina nufin cewan babu hannun Allah, annabi ne ya yi min, waɗannan bayan Allah ne suka yi min. Su ji da kyau, ba haka ba ne. Abin da yake akwai shine, mun faɗa wancan karan, in na zo na ce sarki zaki ban wani abu, taimake ni, misali ko da kuɗi, ko kai likita ne ka ban magani ko wani abu, sai ka taimake ni ka bani wannan abu.
Na'am.
Allah sarki zaki, a haƙiƙa waye ya taimake ni? Allah ne ya taimake ni ko sarki zaki?
Allah.
Idan na je wajen mahaifina na ce mahaifina taimake ni ka yi min kaza, ko mahaifiyata taimake ni ki yi min kaza, ko abokina taimake ni ka yi min kaza, sai suka yi min. Dan Allah sarki zaki, a hakikatan Allah ne ya min ko su suka yi min?
Allah.
Allah ne.
Na'am.
Allah ne ya yi min, ba haka ba ne ba?
Na'am.
To idan ka gane wannan, wanda na zo wajen wani bawa na ce yi min, wannan bawan ya yi min wannan abin, bai zama shirka ba. To ka gane in na je wajen manzo Allah na ce annabi ya yi min, to ka tabbatar in ka ga abin ya samu, Allah ne ya yi min. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasiɗa ne. Su abin da suke zato, sarki zaki, idan yanzu misali sai ka shiga cikin musiba, sai ka kira sunan annabi, a irin tunaninsu, a irin rubabban kwakwalwansu, wai suna ganin manzon Allah ne zai zo ka cokam yana kallon ka, sai ya ce a wani aini ne annabi sallallahu alaihi wasallam, zo in cire ka daga musiba. Haka ake yi a gidan duniya ma, ba haka ake yi ba. Barin baka misali. Mutum yanzu sarki zaki ya shiga musiba, da Allah sai ya nemi taimakon gwamna ko ya nemi taimakon shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa ne zai zo da kansa ya ce masa zo na zo, ni ne zan cire ka daga abin da kake ciki, ko shugaban ƙasa zai ce na duba ne zai tura wasu ne ya ce ku je ku cire shi daga cikin wannan musiba? Ba wasu zai tura ba?
Wasu zai tura.
To me yasa an kira annabi zuciyarka take hararo maka dole sai shi ne zai zo? Ana nuna maka in an kira shi, shi annabi shugaba ne da yake fada. Mala'iku ko wasu za a turo maka a ce su cire ka saboda ka nemi taimakon tanin annabi. Yanda shugaban ƙasa da ka kira shi ba shi ya zo da kansa ba, wasu ya turo suka taimake ka, haka annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ba a neman taimakonsa, ba a kaza, to da sharaɗi guda ɗaya, sai dai dama in itikadinka da manzon Allah yake raye, in ka nemi taimakonsa ba Allah ba ne yayi.
Manzo Allah yayi.
In ka ce manzon Allah yana raye aka nemi taimakonsa, yanzu ya rasu ba za a nemi taimakonsa ba, to dama ka yi itikadi da annabi yake raye, annabi ne yake maka kai tsaye mubasharatan, ba hannun Allah a cikin taimakonka.
Na'am.
Amma in ka yadda Allah ne yake yi, to meye bambanci da rayuwar manzo Allah da rasuwansa? A yana rayen ma Allah ne yayi, annabi ya rasu ma waye zai yi? Allah ne yayi, Allah ne zai yi. Hayyul la ya mutu, shi kuma Allah rayayye ne baya mutuwa.
Na'am.
Ban san ko an fahimci wannan maganar ba, sarki zaki.
Sosai, sosai, sosai.
Yawwa, to wannan ita ce magana, su nitsar da hankalinsu. Wannan shedan da yake kada musu ƙaraurawa a zuciyarsu suke ji su je su dawo, ku kwantar da hankalinku a biya da Allah da annabi, ku kwantar da hankalinku, ku riƙe annabi. Ku kwantar da hankalinku.
Na'am.
Su wato abin ka gane sarki zaki, wani sa'in su baka tausayi, wani sa'in su baka haushi. Wallahi wani sa'in sai ka ji tausayin su ya kama ka, ba dan komai ba saboda me? Ka san hanyar da suka ɗauka, wallahi hanyar jahannama ne, ba gargada ko guda ɗaya suka ɗoro a kai. Malaman ku sun cuce ku, su ce maka ba za ka nemi taimakon annabi ba, kake ka bar sallah, ka bar azumi, ka bar zakka, ka bar haji. Yadda ka ga in ka nemi taimakon annabi aka ce Allah ne zai yi, to haka ne abin yake. Misali da aya ɗaya, sarki zaki.
Na'am shek.
Allah yana faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha.
Na'am.
Idan mutum ya zo zai mutu, wanda yake kashe wannan ran, Allah ya ce shi ne shi yake kashe wannan ran. Allah shi yake kashe rai in lokacin mutuwanta yayi. To barka ji abin mamaki.
A wata aya sai Allah ya ce qul yatawaffakum malakul mautil ladhi wukila bikum, malakul mautil ladhi wukila bikum. Ka ce mala'ikan mutuwa da aka wakilta muku shi yake kashe ku. A can Allah ya ce shi yake kashewa, a nan ya ce mala'ika shi yake kashewa. Kana nufin Qur'ani ya ci karo ne? Kaga Qur'ani ba cin karo yi ba. Ma'ana idan mala'ikan mutuwa ya zo ya kashe ka, wa ya kashe ka? Allah ne tabaraka wa ta'ala ya kashe ka. Kamar yadda yanzu sarki zaki, wannan majaz ne wanda inda sun hutar da kansu, Ibnu Taymiyya ne ya koya musu shaidanancin cewa babu majazi, amma da sun san majazi dala sarki zaki, yanzu in na zo Najeriya ko na zo cikin Bauchi na ga sababbin tituna, sai na ce Kauran Bauchi ne, gwamnan Bauchi ne, Kauran Bauchi ya gina mana wannan titunan. Ko na ga asibiti sababbi na ce Kauran Bauchi ne ya gina mana. Dan Allah zuwa za ka yi ka ga Kauran Bauchi da kwangiri da bulok a kansa yana ginin asibiti?
A'a, a'a, a'a.
Ba wasu ya wakilta ba?
Na'am. Na'am.
Amma kuma aka ce Kauran Bauchi ya yi.
Waɗanda suka yi su ba za a kira su ba, shi yana zaune a gurinsa, shi za a kira ce shi ya yi.
Ƙila ma har ya rayu ma ya ƙara rayuwarsa ba zai leko gurin ba, amma ya ce a yi.
Ya ce a yi kuma an yi. Na'am.
Kuma an yi. To a gane, don haka idan misali an zo an ce yanda Allah tabaraka ka kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hakikatan Allah ne mai taimako.
Na'am.
Hakikatan Allah ne mai taimako. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ajallul asbabi na neman taimakon Allah. Mafi girman sabuban da Allah yake taimakon bayi. Da haka idan na zo na ce annabi ya mun, ba na buƙatar in zo in ce maka a Allah ne ya mun kaza, kai ka san Allah ne ya mun. Kamar yanda in ka zo na ce na ɗauki naira miliyan 10 na baka, baka buƙatar in ka je ka ce ai Allah ya ban miliyan 10 an turo kaza. Ko yanzu miliyan 10 na ɗauka na baka, da na baka miliyan 10 kana fita sai ka ce wallahi wannan ba shi ya mun ba, Allah ne ya mun. Wallahi wallahi na sa in ƙwace. Rashin hankali ne.
Na'am.
Amma kuma hakikatan ɗin waye maka? Allah ne. Dole ka je ka ce na maka. Mutane kawai kuna nan kullum sai yawo da neman taimako da abubuwa, ma ba kwa iya jin cewa za ku nemi taimakon annabi. Allah ya sauƙi, Allah ya ba mu taimakon annabi.
Amin, sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, sarki a ɗauki waya a buɗe a ɗauki waya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, jama'a mun gode. A shafitai a sana Tijani ya yi awa 1 da minti 15. Za mu buɗe layi kenan, kai da kake da tambaya ka tsaya kan karatun da muka yi yau. In ka ɗauko muna abin da ya wuce, gaskiya ba za mu baka dama ba. Ka tsaya ahu za ka yi tambaya ne ka sauka, kana sauka shehi zai baka amsa.
Yawa, tsaya kan topic.
Ai irin kan da za a tsaya ana jayayya, gaskiya ba za mu yarda da wannan ba kuma insha Allah. Ka tsaya ka yi tambayanka, in ka kare ka sauka, shehi zai baka amsa ka sauka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok. Kola daga TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To bari mu ba na WhatsApp dama. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga WhatsApp.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, zakin mai.
Na'am, kola, ya sunan karge na yake kira?
Sunana Ahmad Usman daga garin Sokoto insha Allah.
To masha Allah, Malam Ahmad, kana tare da Sheikh Abu Fatih Sani Tijjani akan wannan layi.
Masha Allah, sarki zaki, yana farin ciki da ganin malam akan wannan safi yanzu.
Wannan mai safi.
Ina gaida malam, ina gaida malam sosai.
Na'am, masha Allah, Sheikh yana jin kai na amsa.
Ubangiji Allah ya ƙara tsare mana malam.
Amin, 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 amin ya rabbi.
Alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah, Ubangiji ya tsare muna gaba da bayan malam.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin sallallahu.
Mun gode sosai, mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin ya rabbi. Mun gode, mun gode, mun gode. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola daga TikTok. Assalamu alaikum, kola daga TikTok. Assalamu alaikum, kola daga TikTok. Shi ka daga muryanka. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam, wani launin ku?
Lafiya kalau, kola daga TikTok, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Tar daga Niger.
To masha Allah, Malam Muktari daga Lagos, kana tare da Sheikh Abdul Fatih Sani Tijjani ka wannan layi.
To mana yi wa malam fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, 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 amin.
Fatan alkhairi daga Niger.
Mun gode, mun gode Malam Muktari daga Niger, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola da ka kira kan WhatsApp.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya sunanka, daga ina ke kira? Ya sunanka, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
To, je ka dawo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan TikTok. Kola kan TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Okay. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, sunan ka da ke kira?
Sunana Ibrahim Tanko, ta kira daga jihar Kaduna.
To, Malam Ibrahim Tanko daga Kaduna, kana tare da Sheikh Abdul Fatah Sani Tijjani ka wannan layi.
Masha Allah. Da farko ina ma babban malami barka da zuwa, Sheikh Abdul Fatah. Wannan yau shine farkon ranar da Allah ya sa muka sadu kuma nake kira.
Masha Allah.
To saboda haka ina masa godiya, kuma baya ga haka wallahi muna ji daɗin karatun nan na yau babba sosai ba kaɗan ba. Kuma cikin ikon Allah abin da ya ƙara burge ni, ya ƙara komai, ya ƙara wayar min da kai, wanda yake ni kan kaina na ƙara samun fahimta sosai fiye da inda nake tunani da.
Na'am.
Wanda daga cikin a ta bayaninsa na ƙarshe yanzu na daga baya-bayan nan wanda aka yi magana akan zancen cewa tabbatar da dukkan abin da ya zo ga hannunka wanda yake cewa lallai daga Ubangiji ne ko da ma waye baka. Musamman idan aka ɗauki wannan maganar ga misali kamar a shi malamin su da Dr. Idris, wanda yake ya saba ina yawan faɗa da gwamnoni wanda yake da yawa da to mai zai hana ya samu imanin cewa eh lallai wannan duk wani laifi ba na gona ba ne, ya ɗauki muƙaddari ko da ma gona bai biya mai buƙata ba ko bai mai farin cikin abin da yake so ba, ya ɗauki cewa muƙaddari a'a haka Allah ya so, me zai kai dalilin faɗa da shi? Wannan abin na ganin yana daga cikin abin da wannan ake takaddama a kai.
To, masha Allah, mun gode. Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa.
Mun gode.
Wannan shine magana na gode. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah. Amin, amin.
Allah ya taimake Allah ya ƙara.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Ƙara danƙon zumunci ga
Amin. Wallahi mun gode. Ai san mana da gaisuwa zuwa ga 'yan Kaduna gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Assalamu alaikum kola. Kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Abubakar Ahmad.
To, masha Allah, Malam Abubakar, kana tare da Sheikh Alfa Sani Tijjani ka wannan layi. Zakin faida.
Masha Allah, ina gaida shi, ina gaida shi.
Sai yana jin kai na amsa.
Masha Allah, na kira in yi ziyara ne.
Ayyo, mun gode, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi. Mun gode. Mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola daga TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola daga TikTok. Na'am, kola daga TikTok, ya sunanka, daga ina ke kira?
Daga Kaduna nake kira, sunana Abdul Jimeta.
To, masha Allah, Malam Abdul, kana tare da Shafi Sani Tijjani zakin faida ka wannan layi.
Kai, malam, na ji daɗin wannan karatu.
Allahu akbar, Allah ya saka da alkhairi.
Kusan tun da aka fara wannan karatu kusan ina zaune ina jin wannan karatun.
Allahu akbar.
Gaskiya na yi murna, na ji daɗi, na ji daɗi. To haka ake so, kamar yi duk abin da za ka yi ka riƙa yi da ilimi.
Na'am.
Yau amma ba ka yi abin da in ba ka da ilimin abu ka tambaya. Haka Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi ya ce in ba ka da abu ka tambayi masu abun sai su sanar da kai. Amma ba abin da baka sani ba ka yanke hukunci a kai bai yi ba.
Na'am.
Eh, gaskiya ni na ji daɗi.
Mun gode.
Na ji daɗi.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ƙara arziki, Allah ƙara fahimta, Allah ƙara jaye.
Amin. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Salamu alaikum kola, yake magana.
Kola, assalamu alaikum.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, dan Allah a na kusa da kai maganganun su na shigowa, da su baka dama kai magana ko da mu ba wani dama.
Yana sauka yi magana.
An wuni lafiya.
Lafiya kalau, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Tasiu Ibrahim daga nan Algeria.
To masha Allah, dan Algeria, kana tare da Shawar ta Sana Tijjani ka wannan layi.
Ina gaida Sarki Zaki da Shak Abdul Fatai Sana Tijani.
Masha Allah, muna amsa, shai yana jin kai na amsa.
Wallahi muna jin daɗin karatuttukan nan naku, muna muku kyakkyawan fatan alkhairi.
Masha Allah, masha Allah, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah ya saka muku da alkhairi, wallahi muna jin daɗin karatun nan naku, shi yasa na ce bari in kira in gaggaida ku da ku da abokan karatun nan naku.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, kola daga TikTok.
Aminu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sarki Zaki.
Na'am, kola, sunan ka da inda ke kira?
Sunana Abdullahi na manzan Allah.
Ah, alaihi wasallam, ai ba ka gadi ba ne ko shawara da ni ma duk na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu. Sosai kuwa, sosai.
To muna yi wa zakin faida, muna ziyara cikin ladabi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, Allah ya faranta.
Amin. Amin.
Saboda annabi.
Amin ya rabbi, amin summa amin, amin summa amin.
Muna ziyara, muna ziyara, Allah ya faranta, Allah ya faranta.
Amin, amin saboda
Amin, amin, amin. Gaskiya na sunan kan nan, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka.
amin, amin. Wannan suna ne, suna namu gaba ɗaya ne.
To kaji sunan mu gaba ɗaya ne ma insha Allah.
To muna ziyara ce, Allah ya faranta.
Masha Allah, masha Allah. Da Allah callers ku samu haƙuri, akwai dan wana nan yayi magana, Malam Mahmud daga America. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh, Malam Mahmud.
Wa alaikum salam. Ya sarki, ya gida?
Now, masha Allah, kana tare da Shawul Fata kawai da layi.
Oh, ya Shehu, ya wuri ya?
Lafiya lau sho Malam Mahmud.
To.
Alhamdulillah.
Da wani tambaya ne.
Masha Allah.
Don ina bacci ne, da na tashi na ji Shehu na magana, na ce to bari in ji abin ga. To tambayan da nake so in yi, Shehu, kai wani magana ka ce, kai wani bayani ka ce bayan a kamuna sallah, bayan a kamuna sallah ba abin da ake yi kushe salati ko?
A wai kamun a kawo mana sallah, azumi da sauransu duka annabi yana nan kamun su zo.
Kafin a kamuna salati,
Yawwa.
Kuma ana kiransu musulmai.
To ana kira su musulmai.
Na'am.
Shi yasa wannan abu babu abu yi shi yanzu ne. Ba kai ka kama wannan kade yanzu. Sai ka gama haji da su zakka da su abin ga wannan abu wani bai ya kama shi yana yi wannan kade.
Ban gane ba.
Hello?
Ba mu gane ba.
Hello, yawwa, ƙara tambayansa dai.
Eh, shai washe ka tambayan ka bai fito da kyau ba.
A wato na gane ma'ana.
Wato, okay, shai gyara.
In na fahimce shi yana nufin wato yanzu tun da misali kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a tunda an ce a sahabbai irin Sayyidina Umaru da wasu Sayyidina Bakar su Sayyidina Ali ana kiransu musulmai kafin ma zuwan sallah da azumi da zakka da me.
Na'am. Na'am. Eh.
To ma'ana yanzu mutum
Eh.
Yawwa.
ko ya bar sallah da zakka da hajji da sauransu, haka yake, ko ya bar sallah da zakka da hajji, ma'ana a yanzu kawai ya ce ya riƙe manzon Allah kawai, mutum zai iya yin haka kuma a kira shi musulmi?
Eh. Eh. Na'am.
Amma shine a tambaye shi haka yake nufi.
Okay, shi ne tambayan ka.
Yawwa, yawwa. Ya shi ne tambaya na, yawwa malam.
Oh, okay. Okay.
Wallahi malam ka fahimce ni sosai.
Ah, malam ya fahimce ka kan gaskiya.
Yawwa. Ya fahimce ni sosai malam, Allah ya saka.
Amin, amin, amin. Wato mutum zai iya eh
Yanzu ban kama wannan kare.
Eh.
Don ka gani, zuwa haji, ni talaka ne, asafurla, ni talaka ne, zuwa haji ban ya abin in zakka ne, batun kuɗi ne da abubuwa, ban yan kama manzon Allah kurun bar waɗannan aiki.
Mm. To,
To bari ka ji, alhamdulillah rabbil
bari shai ya baka amsa, Malam Mahmud.
alamin. Sho Malam Mahmud, amsa akan wannan shine ba a barin su. Ba a barin su. Dalilin da yasa ba a barin su saboda shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo lokacin kafin su ya zama nabinsa shine musulunci, bayan sun zo kuma ya ce a haɗa da su shine cikan musulunci.
Mm. To,
An fahimce ni? Yawa, to tunda annabi da manzon Allah ya ga dama, ana ji, Da manzo Allah ya ga dama ya ce ba za a yi sallah ba.
Malam,
Barin karasa. Da manzo Allah ya ga dama ya ce ba za a yi sallah ba, ya ce ba za a yi azumi ba, ya ce ba za a yi zakka ba, ba za a yi hajji ba, to da shikenan duk ba mai yi.
Bari
Amma da Allah ya turo shi da shi ya ce a yi, to sai a yi. An fahimta, sarki zaki?
Eh, Sheikh Mahmud, malam na nufin cewa wannan lokaci sallah da azumin bai zo ba. Amma yanzu tun da Annabi ya ce a yi, dole ne a yi.
Bai zo ba. Amma da suka zo To dole ne a yi, shine me.
To sarki,
Barin karasa, ya haƙuri.
Ya kuri, bari malam ya kare, bari malam ya kare.
sarki, malam ina zuwa.
Bari ma
Ya bar ni in yi magana da Allah, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ya haƙuri. Ina zuwa.
Yawwa.
Malam.
Eh, to malam na ji.
Malam Mahmud, dan tsaya ka saurara, wannan magana tana da hatsari abin da ka kawo, ya haƙuri.
Malam Mahmud, malam wa bai kare ba ga point, bari malam ya kare.
Ya haƙuri.
To.
Ya saurare ni.
Aha.
Yawwa. Allah yana faɗa cikin Alƙur'ani cikin suratul Nisa'i, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq. Ya Rasulullahi, mun saukar maka da Alƙur'ani bil haqqi, da gaskiya, lita kuma bainan nasi, domin ka yi hukunci a tsakanin mutane, bima araka Allah, da abin da Allah ya nuna maka, da abin da Allah ya ganar da kai, sallallahu alaihi wasallam, wala takul lil kha'inina kasima, sallallahu alaihi wasallam. To annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya tsara a mazaunin shari'a sallallahu alaihi wasallam, to wannan abin ya zama shari'a. Abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya goge ya goge. To abin da shi Malam Mahmud yake faɗa, hajji zai iya faɗuwa akan mutum in ya zamanto bai da ƙarfi. Sai sa shari'a ma ta ce limanista da'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko.
Eh.
In baka da iko ba wanda ya ce dole sai ka je. Na ɗaya kenan. Na biyu, amma kuma koda ba za ka je ba, wajibi ka yi imani da shi. Wajibi ne ka yi imani da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, azumi shi ma zai iya faɗuwa akan mutum in ya zama na larurar rashin lafiya ko wani abu ta shigo, ko da larurar tafiya.
Na'am.
Amma ko da lokacin ba za ka yi ba, dole shi ma ka yi imani da shi. Haka ne. Haka sallah ita ma akwai laruran da yake iya wurgar da ita. To in larura ya shigo ya yar maka da wani abu, akwai larura daga cikin larori, misali mutum ya ce ya yi hauka, bayan da aka ce mahaukaci zai yi sallah, ta faɗa kansa. Haka ne. Ko mutum yana cikin rashin lafiya, yana cikin rashin lafiyan da bai ma san inda yake ba, bai san inda yake ba, shikenan sai in ya farfado a gaya mai salloli nawa yi, shikenan ya biya.
Na'am.
To amma yadda misali shi Malam Mahmud yake fahimta, sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da muke so mu cire a maganar da muka yi ɗazu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da yasa muke faɗa dukkan sallan kan kayi sallan, kayi azumin, kayi zakkan, kayi hajjin, duka Allah ya baka lafiyan kayi sallan, kayi azumin, Allah ya baka kuɗin kayi hajjin, duka kayi komai da komai, sai ya zama na baka ganin girman annabi, kayi dunguran banza ba kayi sallah ba.
Oho.
To sarki,
Ba inda kayi azumin banza ba kai sallah ba. To amma kuma cika ne, tunda manzo Allah kai ka ce kana son annabi.
ga
Bari amsawa.
Yawwa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda kana son sa kana bin sa, sai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, sai kai yadda Maulana Shehu Ibrahim ya ce nusalli kama kana nabiyyu musalliyan, muna sallah kaman yanda annabi yake sallah. Na hujju wa bil baitil harami nutaw, nasumu wa bil baitil harami nudawifu, muna azumi muna zuwa kuma mu yi hajji. Ka gani ko? Sannan Shehu Ibrahim ya ce idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gabar, to ni ma gabar nake yi. In annabi ya tsaya, ni ma sai in tsaya. Tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazaiban wal mudasatu falala. Manzo Allah shine fitila, annabi riƙe shi ake yi. In kaga kana bin annabi ka riƙe shi gangan, kaga yayi sallah he kai. In kaga yayi azumi kai.
Na.
In kaga yayi hajji kai.
Na.
Amma kuma sai ka ce ka bar wanda za ka yi koyi da shi ɗin, ka ajiye shi a gefe, ba ka son shi, kana ganin baka ganin girmansa, kai kawai abin da yake yi za ka yi, sunan abin da ka yi aikin banza.
Na. Mun gode.
Masha Allah.
Yawwa.
Saka da alkhairi Malam Mahmud, mun gode.
To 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 sarki,
Na'am.
tambaya na na biyu shine na yi yawo ƙasar Larabawa, ƙasar musulmai duka. Musulmai mu dukanmu 99.9, 99.9 muna duba sallah zai samu aljanna. To malam, in sallar mu ya fail, me zai samu aljanna? Ba sallah. Don mu duka 99.9 muna duba kamar sallar mu zai samu sallan, kuma wai sai an baka lada ciki. In ladan ya fail, me zai samu aljanna?
To, masha Allah, mun gode. Bar shi ya ba mu amsa, mun gode.
To an ce mutum ya yi ibada, ka yi sallah, ka yi azumi, umarni ne na Allah.
Kai a mazauninka na bawa, abin da ake so kawai ka yi umarni ka yi. Kuma aka ce maka ga sakamako, in ka yi za a sa ka aljanna, in baka yi ba za a sa ka a wuta. To amma wannan al'amarin yanda yake, ga abin da manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa ba sallah ba kawai, duk aikin kuma. Sarki, ka ji me manzo Allah ya ce. Manzo Allah ya ce la yudkhilu ahadan minkum amaluhul jannata wala ana illa bi rahmatillah.
Na'am.
Manzo Allah ya ce babu wanda aikinsa zai shigar da shi aljanna ko da ni sai da rahmar Allah. To me rahmar Allah? Ma'ana aikin sallanka ba shi zai saka aljanna ba. Annabi ya gaya makarara.
Malam,
Zakkanka ko ajinka ba shi zai saka aljanna ba. Abinda ake so da aka ce ka yi sallah, ana son a ga cewa shin za ka yi ko ba za ka yi ba.
ko
Abinda aka ce ka yi azumi, ka yi azumi, amma an gazo ka ce na yi sallah dole ya sa na aljanna, kana ma da yaƙinin ta karɓu? Ba ka da yaƙinin ta karɓu.
To.
Manzo Allah sai ya ce to kai bari in rufe muku, ba wanda aikinsa zai sa shi a aljanna sai da rahamar Allah. Illa ay yatakammadahu Allahu bi rahmatihi, sai dai in Allah ne ya lulluɓe ka da rahamarsa. To ka je ka bincika kuma me rahamar Allah, zaka gane cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na'am.
Annabi shine rahaman Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Shine rahaman Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam,
Na'am.
To.
Na'am.
ladan da ake cewa ake bayarwa 27 25 na yake shi wannan?
Eh, da gaske ne ana bayarwa.
Oh, okay.
Ma
Ana bayarwa ƙwarai da gaske, ana bayarwa, da gaske ne ana bayarwa.
Oh, okay.
Abinda kuma ake so ka yi, ka ji Malam Mahmud, kana ji? Malam Mahmud, kana ji?
Ya yi wani
ba wani ji wala ji wala.
Yau Malam Mahmud, kana ji?
Eh.
Duk wani abu na ibada, hutar da kanka, ka daina tambayan kanka a kaza kaza ne. Kai abin da ake so ka yi, sunanka bawa, kana ƙarƙashin umarnin Allah. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kafa ɗaya zaka ɗaga, ka yi ta tsalle, ka yi ta tsalle, ka yi ta, ba ruwanka, ka yi. Kai kawai bawa ne wanda kake ƙarƙashin juyawan Allah. Ya ce ka yi kawai ka yi a shiga gurin. Ka fahimta? Ya ce ka yi sallah ka yi.
Na fahimta.
Ya ce ka yi azumi ka yi. Ya ce ka in ya ga dama sai ya ce maka ka yi sallan kuma ka yi babu ladan komai, kuma ya kai ka yi dole kuma yi ka yi. Ka fahimce ni?
To to malam, wani abu nake so in sani, na wani abu nake so sani.
Eh, malama, bari ba mutane biyu da
To bari ya yi tambayarsa na ƙarshe, eh.
muna jin ka.
To malam, abubuwan da ka fari ga duka na fahimci, na fahimta. To cikin abubuwan ga menene zan kama sosai in ga kamar na kusanta da Ubangiji? Ubangiji ya so ni, na so shi, ya so ni sosai. Me zan yi cikin aikin ga duka? Cikin aikin ga duka akwai, ka gani, cikin komai duka akwai good, akwai very good, akwai perfect. Ka gani, akwai kuma excellent. To wani ciki ne excellent cikin aikin ga duka?
To abin da za ka kama sosai, wanda za ka kama na farko, ka kama wanda ya zo da su, shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam, an gama magana.
Ka fahimta?
Na ka
Ka kama wanda ya zo da su, ka gane?
na na fahimci.
To bari ka ji, ka saurara, ka kama wanda ya zo da su, sannan su ma kuma kar ka sake suka yi ta yi.
Shikenan. Na
Yawwa, amma Shehu Ibrahim yake cewa bi saumi ko bi hajji wa saumi lam asuk fal wasaiqu, yake cewa Shehu Ibrahim ya ce na yi hajji, na ina sallah, na yi zakka, amma da hajji na da sallah na da zakka na, Shehu Ibrahim ya ce ban amince da su ba. Ma'ana ban amince da su ba, ban yadda su za su kuɓutar da ni ba. Abinda na gama amincewa da shi 100% ji Maulana Shehu Ibrahim ya ce shine Annabi Muhammadu.
Sallallahu
Kai ma ka yi sallan ka tabbatar kana yi yanda Allah ya ce a yi. Ka yi azumin ka tabbatar yana yi, kana yi yanda Allah ya ce a yi.
Mahmud.
Ka yi zakkan, ka yi hajjin yanda Allah ya ce a yi.
Jama'a, bar mu ba mutum dama.
Amma kuma kar ka ce su ka riƙe su ne za su kuɓutar da kai. Babban mai kuɓutar da kai Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To za mu ba mutum ɗaya dama shai ya muna taliki. Jama'a ku yi haƙuri, lokaci ya kai. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Na ko don Allah jama'a ku yi haƙuri. To kola, sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Kim Tore, ina kira daga kasan Ghana da Boko.
Ya sunanka? Kola, ya sunanka?
Sunana Kim Tore, ina kira daga kasan Ghana Boko.
Oh, to Kintori daga Boko. To Kintori, kana tare da Sheikh Abdul Sani Tijjani kan wannan layi.
Wallahi yau na ji daɗin bayanin da malam ya yi.
Masha Allah.
Wallahi yau na ji daɗi ta wallahi ina gisa da malam.
Masha Allah.
Allah kara mai ƙoƙari.
Amin, amin, amin ya rabbi.
Eh, Allah kara mai ilimi.
Amin, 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 Malam Kintori.
Da ina kuma roƙon malam ni ba yayi muna addu'a garin mu nan, ƙasar mu Bokon na gaskiya ko rikici da yawa, sai muna roƙon malam ya yi muna addu'a.
Gaskiya ne. Ana tashi hankali da gaskiya ne.
Ya ko tashi hankali, sai muna roƙon malam ma yayi muna addu'a.
Insha Allah.
Allah ya kawo ƙarshe.
Amin.
Eh, daga kasan.
A'a, ba dai Allah ya kawo ƙarshen ku ba. A'a, Allah ya kawo ƙarshen fitina, Kintori, ba ƙarshen ku ba.
Eh, Allah ya kawo eh Allah ya kawo ƙarshen fitina.
Allah ya kawo ƙarshen fitina, Malam Kintori. Ai Allah ya kawo ƙarshen ku. Ai wannan mummuna addu'a ne. Ya haƙuri.
A'a, ba ce ƙarshen fitina.
Eh, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Eh eh
Eh eh.
To, assalamu alaikum.
Wa alaihi salam. Malam Kintori, Allah saka maka da alkhairi.
Eh.
Allah saka.
Ubangiji Allah ya kawo ƙarshen fitina a wajen ku da Sudan da Syria da Iraki da Nigeria da sauran gurare duk yanda musulmai suke, Allah ya kawo mana yayewa. Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya fitar da duk al'umma annabi daga cikin kunci da musiba da bala'i, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
A sarki zaki, abin da shine kiran ƙarshe?
Eh, shi ne ba
To zan koma maganan zan Yawa, insha Allah zan yi magana ɗaya akan maganan Malam Mahmud da ya sauka yanzu.
ba za mu iya ba.
Zan karanta wasu baituka kaɗan na Shehu Ibrahim. Ya ji mai Shehu Ibrahim yake cewa cikin harful bai.
Mm,
Yana cewa bi saumi wa hajji lam asik fal wasaiqu bi fadli karimin yawma tublal haqa'iqu. Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce bi saumi, da azumi na, wa hajji, da hajji na, lam asik, duk ban amince da su su za su kuɓutar da ni ba ranar kiyama.
mm,
Ban amince su za su kuɓutar da ni ba. Fal wasa'iku, ya ce abubuwan da suka zamanto wasa'iq da zan riƙe, ya ce bi fadli karimin, na riƙe falala na manzon Allah ne. Yawma tublal haqa'iqu, ranan da za a tona asirin bayi malam, yawma tublas sara'ir, ranan da za a tona asirin bayi.
mm,
To shi Ibrahim ya ce ranan in naje ba zan zo wajen Allah in ce Allah na yi sallah, Allah na yi azumi, na yi kan, amma ba zan je in gaya wa Allah haka ba. Da me za amince a ranan? Aminci na ƙwaya ɗaya ne, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ka san me yasa, sarki zaki?
mm,
In ka zo sallah, alƙibla ita ce gabas, shine alƙiblanka.
mm, mm.
Ba haka ba ne, sarki zaki? In zan yi addu'a, ina ne alƙibla ta?
Haka ne.
Sama ita ce ƙiblatud du'a'i.
Mm,
Gabas ita ce alƙiblan mai sallah. To shi kuma manzo Allah, ranan da babu alƙibla ta sama da zaka yi addu'a, babu alƙiblar da zaka yi sallah a ranan kiyama, shi kaɗai ne alƙiblanka.
mm, mm.
Ranan kiyama duk wanda ba annabi ba ne alƙiblansa ba annabi ya fuskanta ba, ya zama halakakke. Shine shi Ibrahim yake cewa bi fadli karimin yawma tublal haqaiqu.
Haka ne.
Sai ka barka ji wani magana. Sai Shehu ya ce radiyallahu ta'ala anhu, shine amsan da na ba wannan bawan Allah.
Na.
Ya ce usallim tisalan, ina yin sallah imtisalan saboda an ce in yi dole ne.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Azkurullah taliyan wa ma samma shay'un in tabassara zaiku. Kullun zaka ganni cikin zikirin Allah, cikin karatun Alqur'ani. Duka waɗannan zaka ga ba komai ba ne, amma ga mai hankali, ma'ana ba komai ba ne da zan ji cewan masu girma ne, amma a karan kaina shin an karɓa nawan ba a karɓa ba, Allahu alamu, ban sani ba. Sai yake cewa taghammad bi fadlin abda su'in muqassiran fatun izuhu daqat alaihi dara'iku. Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka lulluɓe wannan bawan wanda ya zama to mai yawan laifi. Ga sallan amma kuma na yi laifi, ga azumin amma na san ina laifi, yanda nake sallah na san ina laifi, yanda nake azumi na san ina laifi, yanda nake zakka na san ina laifi, yanda nake hajji na san ina laifi. To sallah na in an je lahira, sallar za a ɗauka a bar laifin ko laifin za a ɗauka a bar sallan? Kaga kana kokonto.
Sosai, na'am.
To sai ka tafi gurin wanda baya laifin kwata-kwata, shine manzo Allah.
Mm, mm.
To in ka je ka makale wa manzo Allah sai kaga ka shiga cikin tsira.
Na'am.
Shine fatun kizuhu daqat alaihi daraiku. Yace fa kam daqa subulul abdi bil karɓi wal asa. Yace so da yawa bakin ciki da damuwa yakan zo ya toshe min hanyoyi, amma wa wafa wa izwa faka zalal madaiku. Annabi sai ya zo ya riske ni, daga ya zo ya riske ni sai wannan bakin cikin ya yayi. Faqad ji ita biddinil hanifi mumahidan.
Good.
Annabi ka zo mana da addini a shimfiɗe, wadafa'ata anhu wasu yufo bawariku.
Mm,
Annabi ka kara addinin nan sallallahu alaihi wasallama. Duka dai haka Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa. To magana da take a ƙarshe shine sallah dole ne Allah ya ce a yi, azumi dole ne in mutum yana da hali Allah ya ce a yi, zakka in kana da hali dole ne Allah ya ce ka yi, Hajji dole ne in kana da hali, Allah ya ce ka yi.
mm.
Duka waɗannan ka yi, dolan ka yi, babu mafita. Amma kuma in ka amince ba na buƙatan annabi, in na je lahira sallah na da azumi na sun ishe ni, sunan ka dan wuta.
Na'am.
Yawwa, sunan ka dan wuta. Saboda manzo Allah ya zo lokacin babu su, wanda babu su ma da suka riƙe annabi sunan su musulmai, da annabi ya kawo kuma suka yi. To kai sai ka zo duka biyu, ga annabi ga su, annabi ya ce kuma ka yi. To don haka kawai ka yi. Amma kar ka amince wai sallar ka ita ce, azumin ka ita ce, a ba malam ba kama da yaƙina an karɓi sallah.
Na'am.
Yawa mutum ana yi kullun zuciyarmu yana wani guri daban, muna ta kawai dai muna yi ne muna abin nan sauransu.
Shai, da wanda ya ta kisa, ya ta shan giya, ya zo ya je club, ya yi yawo yawon duniyarsa kakaf gaba ɗaya. She rana ɗaya ya zai shaidan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. To shi kaga shi bai sallan ba.
Bai yi sallan ba.
Eh, bala ce
Kawai amma da ya yadda da manzo Allah a cikin minti 1 da ya yadda da annabi.
Na'am.
Yanzu ka ɗauka wa shugaban arnan duniya kaf inda zai zo. Ka ce masa kawai ya zo yana kan shimfiɗan mutuwa, ka ce mai ina ma tallan musulunci, kar ka mutu baka shiga ba, shiga dan Allah ce. Allah ya buɗe zuciyarsa ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ci banza. Wallahi in ya je ya shiga aljanna, baka yi saka cire shi ba. To ka gani irin waɗannan.
Allahu akbar.
To amma wanda ya rayu cikin ƙoshin lafiya, to wajibi ne ya bi umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen aikata abin da manzon Allah ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma kuma kar wai umarnin ya ruɗe ka, ka kalli kuma wanda ya zo maka da umarnin ba komai ba ne, to shikenan mutum ya
Ba shai, na ji daɗin magana domin yau wanda ke gadara cewa sallarsa zai sa shi aljanna yana tunanin sallar, to wanda ba bai yi ba sam gaba ɗaya wai zai
Sarki zaki, duk wanda ya wannan tunanin ya shiga wuta.
To Allahu akbar. Na'am.
Duk wanda ya tunanin wai sallarsa dole za ta sa shi a aljanna, ka rantse in an ce ka nuna dan wutan ya mutu akan haka dan wuta ne.
Na'am.
Ka rantse dan wuta ne. Kawai ka yi sallah, sallah dole ce, an ce ka yi sallah ka yi. An ce ka yi sallah ka yi. Manzo Allah ya ce aikin ɗayan ku baya shigar da shi aljanna sai in Allah ya lulluɓe shi da rahama. Sai yasa zaka ga sarki zaki a lahira malaman mu suke cewa in an je zaka roki Allah ko shari'a zaka yi maka, ka ce Allah ya yi maka shari'a da rahamarsa ba da adalcinsa ba.
Allahu akbar.
Eh, ka fahimta, ka ce Allah ya maka shari'a da rahama ba da adalci ba.
Ba da, na'am.
Yawwa, saboda in za a yi maka da adalci ne, to in za a ɗauko sallan ka ce to a nan ka tawaye ladanta bai cika ba, azumin ka nan ka tawaye ladansa bai cika ba, ka zalunci wancan, ka zalunci wancan. In an gama maka hisabi zaka ga laifin ka ya rinjayi munanan ayyuka.
Zaka zama wallahi zaka zama.
Yawwa, to sai ka ga in adalci aka yi maka sai a ce an maka adalci, sai a ce ta huta, kaga adalci kenan. Amma in rahama ce aka lulluɓe ka da ita, ana zuwa za a ce to sallolin nan ba su yi kyau ba, kai ba ma a bincika ba, je ka kawai an sallame ka, ka shiga rahama kenan.
Allah ba mu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, amin, sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake mu.
Amin, amin. To sha
Muna daɗa jaddadawa a riƙe sallah, a riƙe hajji, a riƙe azumi, a riƙe komai da komai.
Allah.
A saman su kuma ka yi musu rumfa da annabi, ganin girman annabi, ba annabi sun ruguje. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu sarki.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu wa yalu wa yafdulu.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.